Shirinmu na Tsarin Safiya tare da ni Khadija Kubra Kailani. Kamar kan ku saba kawo muku ko ranar Litinin har ranar zuwa ranar Juma'a. Yau kuma mun kawo muku the Tuesday edition of Tsarin Safiya. As usual, mun ga mun kawo muku weather reports, motivational quotes mu, and then the interesting part which always has to be with the question of the day. And yau ya zama Tuesday, obviously mun kawo muku batun siyasa da other arising matters. Isa ku kasance tare da ni, za mu kawo muku motivational quotes mu na safe. Our motivational quotes mu na yau wai, "Big dreams takes time to come true. Be patient. Big dreams takes time to come true. Be patient." To wani ya ce kamar when you dream, dream big as big as the ocean. Kowane ambition kake da shi, kowane goal kake son ka set ma kanka, you can set them as big as you want, but sai ka gane kamar sai ka samu hankuri before all these things start manifesting, because you can't just decide kamar kana son ka achieve wani abu, but then trying in the shortest possible time. It's a no-no. But komi, especially when we anything da ya zama na alheri bai zuwa kan sauƙi. Yasa whatever you have in mind, ko wani ambition, ko wani goal, wannan aiki, that course you want to pursue, that job you want to go for, that ya ke kiran shi travel you want to go, you can equally dream, but then we should remember that it takes time for that to come true. It doesn't mean it's impossible. It's really, really possible, but then it takes quite a lot of time to come true. Yasa aka ce kamar patience da perseverance ya bar mutum ya samu abin da yake nan. But without patience, we always make hasty decisions, inda kuma kan kamar kai hasty decision ka samu matsala, or maybe trying to take shortcut will always lead you into trouble. So always have patience in everything you do. So mu gan kamar patience, it's key to success. Yeah, patience is one key to success. Even ma in muka duba ta addini ma, is the same thing. Komai shi hankuri. So yau quote mu na yau kenan, "Big dreams takes time to from that, and then hoping that we will implement it in our life and realize that komi dai she hankuri. So with hankuri you make a lot of success, but without patience, come on, you always find yourself in different kind of trouble. So quote mu na yau kenan. After this mun kawo muku weather updates mu, za mu duba kan da situation, weather condition na zai kasance da safen ga in Accra and other parts of the country. So up next there is our weather report.
So weather reports mu kenan da muka kawo muku na zamu gan kamar situation weather nan across the country. Mostly dai yau kamar jiya mun samu mix of atmosphere. Sometimes mu yi kamar an yi ruwa, sometimes kuma shega mu samu rana, and this will cut across all the 16 regions da ke Ghana ga. Just in case kuma aka yi ruwa, then it's just a bonus. So we should just be careful muka fita, always making sure, especially this season da aka yi ruwa, anytime aka yi ruwa kuma it happens to flood, let's be careful anytime we go out, carrying our umbrellas and always making sure that we are always at the safest place in aka yi ruwa. So this is our weather report, and then as usual, I always bring you health tips. Yau kuma mun kawo muku another health tips. Obviously, tips lafiya is very important. Yana taimaka muna musan kana za mu take care of our health and how to live a healthy living. Isa yanzu haka za mu kawo muku health tips mu na Tuesday morning.
Right, so we told you guys we're going to show you how to make your own spices in your homes, because most of the ones we have on our markets are killing machines. We are going to show you how to make spices for your soup, stew, suya, etc. My name is Israel Mensagota, and this is Good Living Ghana. So the first one is pepper soup spice 1. You need 10 to 15 chili peppers, 2 tablespoons of cumin seeds, 2 tablespoons of coriander seeds, 1 tablespoon of black peppercorns, 1 tablespoon of grinded ginger, 1 tablespoon of grinded cinnamon, 1 tablespoon of grinded nutmeg, and 1 tablespoon of grinded cloves. Now, toast the cumin, coriander, and black peppercorns in a dry pan over low heat until fragrant. Then grind in a spice grinder or mortar. Mix in the grinded ginger, cinnamon, nutmeg, and cloves. Pound the chili peppers and add to the mix. Store in an airtight container and use as desired. Pepper soup spice 2. You need 8 African nutmeg. Make sure to toast for some minutes in a dry pan. 8 Negro pepper. You're going to toast this also. 2 tablespoons of alligator pepper, 1 iron fruit, 3 buffalo. Of course, you're going to remove the back. 2 omilo. You're going to remove the back of this one too. 8 jansa seeds, and that's optional. Now, grind all together and store in airtight container. Spice mixture for boiling meat. Thyme, 1 packet. Rosemary, 1 packet. Dried onions, 2 packets each, that is the brown and the white. Bay leaves, 2 packets. Garlic, 1/4 painter, that is the paint rubber, the smaller one. Salt, 750 grams. Shallot, 1 packet, and cloves, 1 cup. And now we're moving on to all-purpose seasoning powder. 2 tablespoons salt, 2 tablespoons paprika, 2 tablespoons garlic powder, 2 tablespoons ginger powder, 1 tablespoon onion powder, 1 tablespoon oregano dried one, 1 tablespoon dried thyme, 1 tablespoon turmeric powder, 1 tablespoon cumin powder, 1 tablespoon black pepper, 1 tablespoon cayenne pepper. That's optional. Grind all of them, mix and store.
Shikenan, health tips mu na yau kenan mun kawo muku kan da za ku yi, or let me say, kan da za ku samu natural spices in kai instead of going in for all the spices in the market with lot of chemicals, preservatives. An gwada muna yau how to make your own spice. Da fata mun koyi wani abu cikin. Initially ma mun san kamar da daga kakadoshe, garlic da tankwa or maybe albasa ake spice, amma yau muka shiga market, spices sun yi yawa, mention them, ga su ne da dama. Amma gashi yau mun kawo muku kan za ku yi ku samu your own natural spices without chemicals, kuma in ka ci ka samu lafiyan da kake deserve. So on this note, mu kawo muku the question of the day.
Okay, so before dai mu kawo muku question of the day na she mu gane kaman yau, today happens to be International Day of Action for Women's Health. Kowane ranar Ghana observe shi ko on every 28th of May, and then yau ne ya kasance 28 ga ranar ne da ake monitor lafiyar mata. Kuma wai purpose of these days ne da a educate mata regarding their healthcare, medical facilities, and then contraception and other support. Kuma and also kuma a yi campaign for freedom to make mata own their decision about their reproductive health, self and safe and then legal abortion. Isa wanga duka na nuna kamar ranar ne da aka ajiye su a observe so mata su samu freedom su and also to be able to take care of their health and then take charge of their health, especially when it comes to their reproductive health. And I'm sure as the program nan goes on, mun kawo muku more details about that. And also kuma, still on International Day of Action for Women nan kuma, wai ana yin shi ne tun da mun ce international, it's global, ya kamar duniyan ga ko everywhere, everybody's observing this day yau. And so I hope da fata mun samu something out of that. So yanzu shi mu kawo muku question of the day. Question of the day mu na yau wai, if you come back from work to see your children destroying your property documents, what would you do? If you come back from work to see your child destroying your property documents, what will you do? Wai in ka fito, kamar dai ka fita aiki ka je gida ka gan kamar diyanka wani maybe important document na aje, but for some reason then yaro na had access to the documents, sai ya je yana bata one document. As a father or as a mother or as a parent, what will you do? It's a question mu da safin ga kenan. So you can get interactive with us on our social media platform, especially most interactive platform, Facebook, kan Baina TV with the hashtag Tsarin Safiya, ko kuwa kun ku send muna WhatsApp messages ku kan 0553683010, 0553683010. If you come back from work to see your child destroying your property documents, what would you do? So this is a question of the day. So let's get interactive with on this topic. Mu gane kamar dai as a responsible parent, what will you do kan kamar diyanka, especially maybe wannan yaro ma kana ƙaunar yaro nan sosai, and then it happens to be destroying your document? Would you just let it slide, or you just take it and then get, I don't know, put some lesson? And especially in ya zama yaro, it's to be very difficult to do anything. But me there, what I would say is that you should just keep your property safe, your documents safe, where to know kids or children won't get access to them, because in your bata, ka samu damuwa. But then let's hear from you as well. 0553683010, 0553683010. WhatsApp number nan kenan, za ku iya ku turo muna messages ku on what you think on this topic. As muna jiran question answers ku regarding this question, mun je we take a quick breather, mun komo, then we continue with the rest of the program.
Maraba da zuwa Jamila Homes, dandalin kasuwanci wanda ke da mafi kyawun kayan adon daki da gargajiya da kayan adon daki na zamani. Muna da kujeru daban-daban kamar irin su presidential, royal, ministerial, har da kayan ado tare da dimbin zabi na kayan kwalliya masu kyau.
kamar kujerun Windsor masu ban mamaki tare da ɗayan mafi girman zabi na ainihin Regency da kujeran cin abinci na Victoria, wanda ke da matsayinsu daga mafi kyawun ƙwararrun Ingila. Sananne a duk faɗin duniya don kayan alatu da cikakkun fasali tare da hade-hade na Versace Royal da Italiyanci na zamani wanda an kasanta a cikin cikakkiyan kaya. Za ku sami Jamila Homes a 37 Westland Boulevard, West Legon, kusa da Churchin Presby a birnin Accra, Ghana. Ku tuntube mu a kan lamban waya 020 555 5525.
Salamu alaikum. Welcome to Sarah Blinks. Let me take you through what we do.
Tisafel, la maquinaria Intel.
Purchase your tracks today.
Salamu alaikum jama'a, kamar da kuka gani, yau mun zo kasuwa Tuba Adumox Down. Yau mun zo wurin Hajiya Rashida Sarah. Shi yasa Hajiya, muna so mu gane ki da kyau.
Kana son abu mai kyau, mai lafiya, kamar shadda o, lace o, kente, any material, komi. Amma kayan mu nan kuma ba wai na sawa kadai ba ne o. Kamar yadda kika san, kamar bling artist dai, in ka gan kowa na yin abin ko aikin nan ba guda muke yin ba, da yawa na hahadu ya zo ya yi da yawan nan. Muna yin stoning, muna beading, muna applique work, glitter work, muna screen printing, muna painting. In fact, on the painting, ni na kawo Ghana first. And most of the crafts nan ba wani wani ya gwada mini ba. Ni nake zaune in ce, "Oh, let me put this and this together." So in ka gan wani na yin ma, it's from me.
Hajiya, na gan kina da yara da yawa, kina gwada musu koyon yin blinks, su zama bling artist. How wannan ya ake yin shi? In yaro na so ya zo ya zama apprentice, ya kike yin?
Eh, shi simple ne. Akwai waɗanda ma suka zo ban karbe su sidi ko tafa ba. Waɗansu kuma yanda muke yin ne, in za ka koyi ka doki form. In ka doki form nan, abin da ke cikin nan duka shi ka biya yanda ya kamata. Kuma accommodation kuma waɗanda suke son suke zuwa. Yanzu haka students da ka gan nan, waɗansu sun kuma fito Kumasi, ina da Elmina, ina da Takoradi, ina da Cape Coast, ina da Kumasi, ina da Tamale, ina da Bolga. In fact, all walks of life. Ina da yariyan Abidjan, ina da na Togo, Nigeria. Da su duka suke zuwa su koya. Ka san abin da in kana kusa da mai shi bai gan the value of abin da kake yin to.
Te, Hajiyan ku bani contact numbers.
Number da nake shi ne 0245 541280. Kuma in kamar maybe mun yi abin ga kana son ka yi muna transaction kuma, shi ma number shi na nan.
Kina kan social media platform?
Eh, ina kan Facebook, ina kan Instagram, ina kan TikTok. Facebook, Sarah Blinks. Instagram, Sarah Blinks. TikTok, Sarah Blinks 11. Muna delivery worldwide.
Assalamu alaikum jama'a, yau ga mu Mamobi Kaneshie Station, opposite Fidelity Bank, mun zo Sparka.
ممكن تقفل
Du même endroit.
I can hear you, Jerry, but I've got nothing on the mic.
In Kigali, she wakes up. She makes a choice. In Hanoi, Natal, Ramallah. In Tangier, she takes a breath, lifts up her voice.
In Lahore, La Paz, Kampala. Though she's half a world away,
something in me wants to say,
we are one woman. You cry and I hear you.
We are one woman. You hurt and I hurt too.
We are one woman. Your hopes are mine,
and we shall shine.
In Juarez, she speaks the truth.
She reaches out, then teaches others how to.
In Jaipur, she gives her name. She lives without shame. In Manila, Salta, Embu.
Though we're different as can be, we're connected, she with me. We are one woman. Your courage keeps me strong. We are one woman. You sing, I sing along. We are one woman. Your dreams are mine, and we shall shine. We shall shine.
And one man, he hears her voice. And one man, he fights her fight. Day by day, he lets go the old ways. One woman at a time.
Though she's half a world away,
something in me wants to say, we are one woman. Your victory sings us all.
Masu kallo, barkanmu da dawowa kan shirinmu na Tsarin Safiya a daidai wanga lokaci. Kamar kana na faɗi before mu je kan breaking, yau International Day of Action for Women Health isa yau ake observe wannan rana, inda ake nuna ko in ce kamar ana educate mutane regarding lafiyan mata, especially when it has to do with their reproductive health and kuma kan da za su yi to have legal and then safe abortions and also other aspects of the female. Yau for instance, the entire world ana celebrate such, let me say they are observing this day to educate mutane regarding the health of women, magungunan da ya kamata su sha, health facilities, contraceptions da sauransu. Yasa akwai wani video muke so mu gwada muku. Bayan wannan video mun dawo cikin studio she mu ci gaba da sauran aiki.
Of Action for Women's Health was launched by women's rights activists to speak out on sexual and reproductive health issues faced by women and girls all over the world. Back then, women demanded abandon the top-down population control programs, increase access to universal healthcare, reassess the increasing medicalization of women's bodies, ensure access to safe and legal abortions, guarantee access to safe contraceptives. Over the years, some of these issues have evolved, others have stayed the same.
And new issues developed. Yet one thing has persisted: a limited understanding of women's health and the actual needs of all women in their diversities. The Millennium Development Goals contributed to this limited understanding by omitting any mention of sexual and reproductive rights and narrowly focusing on maternal health. As we all know, however, women are not just mothers, they are girls, young women or elderly women, women with children or without, women who are single or women with male or female partners, women who are HIV positive, women who are able bodied or differently abled,
women who are cisgendered
or transgendered. Regardless of who they are, all women will make choices in relation to their sexuality, reproductive health, and overall well being. But many women will not have access to the services to realize these choices, or have other people who make choices for them. Imagine you are a young, differently abled woman inquiring about safer sex methods, and you are turned away and told that someone in your condition should not be sexually active. Or you opt to carry a surrogate pregnancy to increase the family income. When it becomes clear that the child you carry has serious health problems, the intended parents back out from the deal. Or imagine you are pregnant and your doctor fits your birth in his schedule by convincing you to have a cesarean delivery against your preference for a natural birth. Or imagine that you are an HIV positive woman sterilized against your will. Or that you have to cross the border to a neighboring country to access safe and legal abortion. Or that you are a poor woman whose only choice of contraceptive is a long term acting method that makes you feel miserable. Imagine, imagine, imagine. When it comes to health of women and girls, why is it always someone else who is deciding what matters and doesn't matter, rather than the woman herself? This May 28, as the world gears up towards 2015 and a new set of development goals, join us in calling for a holistic, woman centric, and rights based approach to women's health. Let's show the world that women's health is important and central to development. Support all women and girls as they make sexual and reproductive choices for themselves throughout their whole lives. This is what you can do. Visit www.may28.org and learn more about the campaign and learn what you can do in your community. Hold your government accountable for women's health. Tell us what concerns you and share the actions you take. Get loud on social media. Your contributions will help inform your government's understanding of women's health issues and influence the high level discussions at the United Nations in the following months. Join us on May 28, International Day of Action for Women's Health. Mobilize, demand, assert. Empowered and respected choices. Recognize needs and realize rights.
To shi kenan da aka kawo muku International Action Day for of Women's Health da the entire world yau ake observe. Jiya ga jiya, yesterday happens to be World Menstrual Hygiene Day. Shi yau kuma muna celebrate International Day of Women Reproductive Health, inda muka gane kamar yana da muhimmanci sosai mu educate kanmu, especially kan lafiyar mata. As a woman or as mace, there are a lot of things that goes on in our bodies, especially reproductive system mu. Yasa aka kawo a day like this to celebrate, observe a day like this to Educate, create awareness on how to take care of the woman. Kuma inda ya kamata, inda za mu gani kamar ya kamata mata su samu rights, they should have their rights, or let's say have a say when it comes to their reproductive health, when it comes to even their sex life, when it comes to even pregnancy, suna so whether they have to have a baby or not, whatever that has to do with a woman. Ya kamata lokaci ya kai ce kamar mata kuma suna da wannan rights da za su tsaya kan kafafunsu and always make the right decision for themselves. Sai yau muka kawo muku this day the video, kuma gashi video na where we should be loud on social media, so a gym. So I hope yo everybody, every lady on social media should post and then use the hashtag World Women, World Internet, no, the International Day of Action for Women's Health. So post and then people will see that we are still talking about this issue. As women, equally, our lifestyle, everything about a woman is very important, especially when it comes to our health and more especially when it comes to our reproductive health. So yau da muna fatan mun koyi wani abu regarding mata especially, and then also we hope we will take some notes from them. The government also come in to intervene. Anything that has to do with mata ya kamata a duba a mai da hankali. For instance, issue of sanitary pads, it has become a topic da ake yi kowane time. Muna fata ya zama very accessible to everybody to get access to all these stuffs. And then yanzu haka za mu kawo muku newspaper review segment mu. Bayan that kuma mun tattauna da President Liberal Muslims, inda akwai press release da ya kawo regarding, da suka kawo regarding Hajj da matters arise. Dukan mun san issues da ke happen, or let me say issues, matters da suka arise regarding this year. Lokaci every year inda as embark on Hajj, muna samun matsaloli, especially when it comes to the cost. A lot of people are saying the cost is exorbitant. Ya yi kamar yanzu before ka je Hajj, you have to break an arm and a leg before you can embark on this pilgrimage. Isa in the course of the program mun samu president wannan association ne, so ya ba mu more details regarding that. But now quickly, let's take a look at our newspaper headline review segment. So muka duba kan screen, mun gani front page da Daily Guide, inda za mu gani hoton Ato Forson, ga Bawumia, ga Mahama, dukansu kuma da making headlines in the country. So wai ambulance case saga, Ato Forson begs AG to drop case. Wai Ato Forson yana ba da Attorney General hankuri ya a bar case na ya kaman case nan dai inda case nan ke zuwa nan. I don't know whether he is not interested or both parties are not really interested in the case. And then kuma ga Bawumia dares Mahama to debate. Duka mun san this debate da ake yin tsakanin politicians ko, or let me say presidential candidate. Yanzu haka Bawumia ya dare John Mahama kamar ya fito, wai "I'm ready, fito neman fito mu zo mu faɗi ma yan Ghana abin da za mu yi musu kuma kan debate." So muna jira in Mahama kuma ya respond to the call. So Bawumia dares Mahama to debate. And then boy three killed in Lilwin accident. Here jiya muka zo muka samu this sad story inda muka ji kamar accident ya Lilwin, Kumawood actor Lilwin ya samu sakaran jiya, it has led to the death of a 3-year-old boy. Wai lorin Lilwin nan ya buga wannan yaro da baban shi, da aka rushing su aka kai su hospital, but later aka quickly aka transfer to the Komfo Anokye Teaching Hospital. The father is responding to treatment but still under critical condition. Amma dai yaro nan dai an rasa yaro na, yaro nan ya mutu. So this is the outcome of one incident in the accident that happened sakaran jiya. So these are some of the stories on the Daily Guide da safin ga. So muka duba kan the Ghanaian Times newspaper. The Ghanaian Times, where your most authoritative newspaper, where we have enough dollars to meet local demand. Bank of Ghana Assures. Is a hoton Dr. Ernest Addison muke gani, wai we have enough dollars to meet local demand. Wai dollars na muna da dollars, we have enough, muna da shi da yawa, ko let me ce kamar muna da shi at least godo-godo wanda za mu meet local demand. Isa Ernest Addison ya assure, or let me say he's assuring Ghanaians. And then Mineral Commission ultra modern Ashanti Region office ready in October. So Land Ministry soon inspect Mineral Commission wai office they are ready in October kenan. And then building contractors call for law to boost local materials. Sannan kuma National Election Response Group to address threats to December general election. To, where I think threats da ke zuwa regarding elections nan, where they will respond to that, because election they just at the corner. Very soon mun shiga cikin December ne, lokaci kuma ya kai mu je mu vote. And away from the Ghanaian Times newspaper, muka duba kan the Daily Post. Daily Post wai Mahama reveals, sun kawo captions, headlines, first banners kenan, Mahama reveals wai many more companies collapsing under Akufo-Addo and Bawumia. Ya aka kawo list of the companies wai Nivea, Game, Glovo, Big Pen, Dark and Lovely, Unilever, wai Dark and Lovely leave Ghana, Unilever to relocate its tea production to Nigeria. It's Mahama ya reveals. But then, anyway, this is scandalous. This is scandalous. Attorney General must resign. Ansa Asare kenan is calling on the Attorney General. Dai Attorney General yana da wani ya ke kiran shi iota of dignity in him. Ya kamata ya resign because of ababen da ke tasowa regarding this ambulance case. So Ansa Asare is a former director of the Ghana School of Law and then private legal practitioner. He's calling on the Attorney General ya resign. Wai Godfrey Dame, in kana da kunya, in kana da wani kunya fa, ya kamata ka duba ka resign. And then also Tema Motorway expansion project, Akufo-Addo Bawumia government pays 2.500 and okay $2.577 million to contractors for no work done. Yes, wai motorway expansion project in, according to the Daily Post newspaper, wai Akufo-Addo da Bawumia government sun ga sun biya contractor $2.577 million, amma dai no show, ba aiki, ba komi kan wannan hanya. And then we reduce exchange rate to 10 Ghana cedis to $1 or face our wrath. Federation of Traders to government. Suma wai suna son a reduce, a rage musu exchange rate nan from 10 Ghana cedi to $1, ba kadan ba dai suma sun face government. So this is some stories in the kan the Daily Post newspaper. These are the headlines in da muka kawo muku da safe on our various newspapers. Let me say the major newspapers and da suke kasan ga. To amma da before mu wuce ga Daily Graphic, Daily Graphic kuma su ma sun kawo story shi Dr. Ernest Addison, Governor Bank of Ghana kenan, wai BOG rolls out tough measures, set up task force to monitor forex bureaus. Isa wanda suke change kuɗi na, wai kamar Bank of Ghana sun kawo task forces ko sun release one task force da za su monitor su wurin sake, because sometimes ma suke bari ya ke kiran shi increment na ya je high kada yasa suna son su monitor that, especially yanzu hakan da this cedi na it just keep depreciating. And then we work on Mineral Commission office in Kumasi progress. Just like the Daily Guide suka report, su ma sun kawo wannan same story inda muka gani Abu Jinapor, Minister of Lands and Natural Resources kenan, da ya je ya inspect wannan project. And then still on the front page of the Daily Graphic kuma, Bawumia Mahama spar over economy at CEO Summit. Bawumia Mahama spar, wai Bawumia Mahama spar over economy at CEO Summit. Story, this is of the story na kan page 18 of the Daily Graphic. And then the Ghana loses $1.9 billion to post harvest losses annually. Wow. Minority urges president to construct Pwalugu Dam project. Minority kuma sun kai ma President Akufo-Addo kenan wai ya duba ya construct wannan project na Pwalugu. Muka duba back page of the Daily Graphic, mun gani hoton shi Dr. Paa Kwesi Nduom, inda ya zama who is the global chairman of Nduom Group, addressing traders. Wai Dr. Nduom begins campaign to resuscitate Ghana GN Bank. Jiya mun ji shi kan videos, or let me say on videos and audios, inda yake magana kamar ya kamata government ya bashi wani kuɗi as compensation. Ba yanzu haka dai wai ya fara campaign ko yana son ya revive bankin shi nan kuma, so ya fara campaign. And we so pay heed, flash floods dangerous. Ghana Meteorological Service kenan sun caution wai mu mai da hankali sabida floods nan da zai zo yana da ban tsoro sosai, isa a mai da hankali regarding rains da ake muna in recent times. So this abin da za mu kawo muku kenan yau na newspapers mu da safin ga da kan the Tuesday edition of Tsarin Safiya. Just like I mentioned earlier, mun tattauna regarding issue of Hajj da ya zo and other matters. So quickly she mu duba some few stories in kan newspapers mu, sannan mu je kan phone lines ne da za mu samu interactive with the president of the Liberal Federation of Liberal Muslims Association. So yes, newspaper review segment, and then this is what we are bringing you this morning. So away from that today, quickly regarding the question of the day, ga wurin su answers da aka kawo muna. Wani wai, "Salamu alaikum. If I come back from work and see my child destroying my property documents, I will just collect it and warn him and the mother as well." And then also one kuma wai, "Good morning. By promoting transparency, accountability, capacity building, adequate funding, and citizen participation, we can ensure that our local government system in Ghana is working effectively. It is important for all stakeholders, including government officials, citizens, and civil society organizations, to work together to strengthen our local government system and promote good governance." This is by Aaron Babaku Kokomisa daga Accra. So you can equally send us your views and then thoughts on 0553683010, 0553683010, ko kuwa ku bar muna messages ku kan Facebook page mu kan Baina TV, da za mu karanta muku messages da ya shigo. Sannan kuma regarding the question, which is, if you come back from work to see your child destroying your property documents, what would you do? Wani wai, "The way I will beat him, they will regret." Well, so these are some of the answers then that ya zo muna regarding that. So quickly, she mu je a short breather. Muka dawo cikin studio, or let me say when we come back from the break, mun samu Umar Harris, who happens to be the president of the Federation of Liberal Muslims. Then we talk about Hajj and then matters arising. So stay tuned, we'll be back shortly.
Assalamu alaikum jama'a, yau ga mu Mamobi Kaneshie Station opposite Fidelity Bank, mun zo Sparka Empire. Sparka Empire tana sayar da kayan sawa ne, shi yasa za mu ji bakin ita da kanta ta faɗi muna abubuwan da take da shi. Hajiya, kuna so ki faɗi muna kayayyakin da kike sayar nan ga?
Nan ga muna sayar da dresses, trousers and top, skirt and top, jeans trousers, takalmuna, fuluna, acuce maza, corsets, abaya, everything you need as a lady to look beautiful, we have it here at Sparka Empire.
So, na ga kina sayar da Arewa Turban, shi nawa kika sa nan? Na ji wai kika ba da suna.
Yes.
So ki faɗi muna batu.
Arewa Turban ga history shi dogo. Na fara use Arewa Turban for a very long time, tun ba yau ba. And alhamdulillah, mu yanzu muna sayar shi both on wholesale and retail. Inda ka sai guda muna da shi, yana da very soft and flexible. Ba irin Arewan da ke bar kanka yi ciwo nan ban sam. Kaya ka sa wigin ka, ka sa, kaya kuma ka sa without wig. Muna da steamer iron, muna da shi daban-daban. In ka zo Sparka Empire, steamer iron yana da very important cikin kowane gida, balle ke mai son sese irin abaya, don iron da kanshi yana tsaron ƙone kaya. But with steamer iron bai ƙone abu, kai kayan da shadda, zanin ka, lace ka, and abaya most importantly. Na gode.
Sai delivery fa?
Muna yin delivery all around the world, not just Ghana. Ko ina kake, UK, US, Canada, Germany, ko ina kake muna delivery. In kana Accra, Ghana ga kuma muna delivery outside Accra, Kumasi, Tamale, Wa, Bolga, Takoradi, ko ina da kake duka, Sparka Empire can do delivery for you as long as akwai yanda za a yi ka samu. Social media handle mu shine Sparka_Empire on TikTok, Sparka_Empire on Instagram, Sparka_Empire on Facebook. Muna da very active on Instagram. I'm always posting videos there. Muna post kayan mu, so kaya ka follow mu wurin kuma ka duba. Muna post kuma ba mu ɓoye prices, we post prices.
Okay, so ina son ki faɗi mutane contact numbers ki.
Yeah, number mu 0244352302. 0244352302 shine call number mu da WhatsApp number mu. The other alternative number ne 0598941121. Shi WhatsApp kawai. 0598941121.
Wow.
Ina yi muku maraba zuwa Yukisu Ventures. Yukisu Ventures muna aikin jewelries ne. Muna da kayan amare, muna da kayan yara, muna da kayan maza. Duk abin da ya zama about jewelry, in ka shigo Yukisu Jewelry ka samu. Muna ba da sari. Kowane kaya kake so, kana son Romania ne ka samu, kana son DS ne ka samu, stainless kake nema, ko kana neman azurfa, ko kana neman Indian jewelry, duka na Yukisu Ventures. Shi yasa Yukisu Ventures muna da kayan makeups, kayan da ake gyaran amare duka muna da shi. In ka shigo Yukisu Ventures, ko me kake nema duka muna ba da shi kan sari. Muna ba da sari wholesale and retail. Muna Makola Shopping Mall, first floor. Da ka shigo first floor, ka shigo da line drugstore nan, she ka turn right. Muna wurin nan. Location mu FF 085.
She telephone number mu kuma 054 944 9235. Sannan muna da merchant number saboda ya ma kowa sauki. Number nan ne 0248 65 20 23. Sannan muna delivery ko ina within Ghana ga. Kowa ya zo ya sayi kaya, in ba shi Accra, mun iya mu je mu deliver mai any station, Tamale ne o, Bimbilla ne o, inda yake so duka mun deliver mai kaya within Accra. Muna da delivery guy da zai deliver da kaya muna MoMo no, she mu send maka kaya. Yukisu Ventures, you are most welcome.
Baina TV.
Masu kallon, barkanmu da dawowa. Yanzu haka, just like I mentioned earlier, ko let me say, she initially mun ce kamar mun kawo muku batun Hajj. Dukan mun san kamar kowane lokaci za a je Hajj, ya zo, especially ya zo batun fee da ake biyan. Bayan an announce fee nan, shi mun gan kamar maganganu da dama sun taso cikin wannan magana. And due to that, organization da ake kiransu, ana kiransu, sunansu Liberal, it's a Federation of Liberal Muslim Association, inda Umar Harris ne president na wannan organization, sun kawo wani press release inda suke nuna damuwansu regarding the exorbitant fees of Hajj fare. Yasa muka duba inda from 2016 Hajj fare mun biya 11,900 cedis. Shi muka zo 2020 aka biya 19,000 cedis. In 2021 aka biya 32,000, and then 2022 aka biya 37,800. 2023 muka biya 75,000, and then 2024 ga kuma haka ake biyan 75,000 ga the same amount da aka biya as of last year. Muka duba way back in 2012, an biya 3,100, let me say 5,200 cedis aka biya in 2024 as Hajj fee. 2013, 6,800, and then down to 2015 aka biya 11,900. With this, muna kamar increment nan ya spike sosai. Mun ga kamar an kara kudin Hajj nan sosai. And this is the reason that shi President Federation na Umar Harris suka ga kamar no, ya kamata a kawo press release su ma su nuna damuwansu, su raise issues regarding wannan amount, because yau muka duba Hajj ga, we all know mutane da dama sun bi other route ne suka je Hajj, ba su bi through Hajj Board ba because of the high price da aka biya this year and similarly kuma last year. Yasa yanzu haka muna da Umar Harris kan line da za mu tambaye su wasu questions da mu demand some answers from him. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Umar, kwan lafiya? Ya harkoki? Alhamdulillah. To, mun gani organization kun kawo press release regarding high fee da Ghana Hajj Board suka set ma mutane, ko na ce kamar Hajj Board da suka aka kawo a ce kamar a biya for sannan mutane su je kan Hajj. And then in dai kana saurara ka kamar na ba da breakdown since previous years har wa yau, mun ga kamar dai gaskiya dai Hajj fee mu ne dai ya je bisa sosai. And gashi kun kawo kuma kun kawo press release. Sai yasa question na ne, what are some of the specific concern da kuke so ga Ghana Hajj Board su duba in ya zo regarding fee da ake biyan da za a je Hajj?
To, na gode kwarai da kuka dama. Na masu kallon ku da sauraron ku da gaisuwa da warhaka. Ina ga matsalar batun haji kwanaki da ya wuce ya zo ya zama na matsala ne babba da yake addaban al'ummar musulmi. Ya min daɗi kwarai kin gwada kin kware cikin aikin jaridar ki da irin
Haka nan ne.
Shi suka duba shi kawo mana antecedent din from 20 2012, 20 kaza, shi kawo mana duka. Da wurin nan ma ka duba kana sanin kamar wani gwamnati bai taimaka ma musulmai ba. Wani gwamnati bai taimaka ma musulmai ba. Saboda yau menene ya faru a ce wai haji ya kai 175? Haji mun san kamar yana cikin rukunonin addini, ibada ne, ba wasanni ba ne. Ita gwamnatin da yake tunanin al'umma musulmi duka, ya kamata zai zo ya yi tsarin da zai taimaka ya sa masu dan ƙarfi kadan sun iya, ba sai an dangwara musu nauyi da yawa ba. Ina tunawa wancan mulki His Excellency John Dramani Mahama. Lokacin exchange rate, akwai special exchange rate da ake yin shi fix, ko da ma dollar ya hau, wannan rate na flat rate na ake calculate cost of haji. Shi ya sa waɗannan lokaci aka samu 11,000 har zuwa haka. Amma yau da muka samu mataimakin shugaban kasa da ya zama musulmi kuma dan uwanmu, ina tunawa lokacin da ke opposition ya yi magana, ya gwada kamar zai zo ya taimaka aikin haji ya yi better, don condition da muke da shi jiyan nan bai taimaka ba. Bisa shi nan shi da mai gidan shi zo kawo kujera sun taimaka a samu kan da ake. To yau me ya zo? Har haji ya kai 750 million. Yau kuɗin da ake biyan haji yau, jiya an ya je da mutane biyu haji.
Haka nan ne.
Me ake yi kai? Shi wan kuma a zagayo a zo a ce muna wai saboda muna da musulmi dan uwanmu isa komi ya yi. In dai kuwa musulmi dan uwanmu, da ya kamata condition haji ya yi sauƙi ya fi jiya, don jiya ba musulmi ba ne, amma musulmai na iya zuwa haji. Yau mun samu musulmai, musulmai ba su iya zuwa haji. Ba, bari in gwada miki, according to research da muka yi, quotan da Saudi Arabia ya ba Ghana, ba mu ya mun underutilize wannan quota, saboda mutane sun ga an sa ma abin kuɗi ya yawa. Akwai waɗansu da suke aiki Hajj Board da suka ga musulmai sun gane kamar zuwa wurin da ba su iyawa, ana use tourist visa, ana use umrah visa, sai su kuma suka shiga ciki. In ka zo baka ya so su ce su kuma sun ya su ma tourist visa nan ko umrah visa nan. Isa as at now muna magana, statistics da ke akwai na almost 6,000 Ghanaians suna Saudi yanzu haka. Kuma quota an ba mu 6,700. In dai 6,000 yanzu haka suna Saudi, nawa ya saura? Nawa za su go through the government protocol? Kin gani? Isa sun bar aikin haji ya ƙarfi yanzu. Unauthorized route da jiya ake magana kar a je da waɗannan route nan, yanzu that is the only option da ya saura musulmin da kuɗin shi ya kai 300 million yana so ya yi haji. Gwamnati ya ce zai karɓi 750, bai iyawa, kuma wannan rukuni ne ya kamata ya dabbaka shi, dole ya je bi wurin. Isa waɗanda suke wannan ba da son su ba ne, gwamnati ke tura su, saboda gwamnati ya sa ma abin kuɗi, yana munana wa mutane ba su yi haji. Isa muna kira ga gwamnati, muna kira da mataimakin shugaban kasa His Excellency Alhaji Dr. Mahmud Bawumia da Honorable Ben Abdallah, ku ne musulmai namu. Da yau muka ce muna son musulmai su hau manyan-manyan position ko su hau kujera, ya kamata su iya su ma su gwada kishin addini, su kawo tsarin da zai taimaka ma musulmi, saboda musulmi da al'umman musulmi da musulunci ya ci amfanin kujeransu. Ba zallan wai ana neman musulmai ba ne su zo su hau kujera da ba su biyan buƙata, musulunci bai cin moriyan wannan kujeran da suke zama. Wannan aikin banza ne. Isa muna son su gane ba su taimaka ma al'umman musulmi ba. Kan wani ba hanyar da suka taimaka ma al'umman musulmi. Don inda suna dan su yi wani musulmai su ci amfani da wurin batun haji, da ba sa wasa. Don mu duba tsohon shugaban kasa, Hajj Village ga Tamale duka da airport da haka yanzu ana su da suka zo me suka yi? Banci su kuma zo su kara mana kuɗi, cajin haji ya ƙarfi, musulmai ba su suna haji. Ita gaskiya muna da damuwa kan lamarin da ke tafiya, especially wanga shekara. Isa mu kira muke da su, so sauran kadan da aje zaɓe, amma ba su taimaka ma musulmai. Ya kamata su sani in sun ba da hankuri ne su gyara yin su ma kamin lokaci ya kai. Better ba wani defense da za a zo a land. In an yayi wani abu da gaggawa ma tun yanzu ne a yi, amma kan da suka bar mun gani sun walakanta musulmi.
Ke determine Hajj fees nan kuma kana kamar, are they transparent enough with the cost da suke kawo, fees da suke kawo muna waje? Hello? Na ce, yeah, in your opinion, can you tell us how do you think the Hajj board determines the fees da suke bar muke biyan? Ko kuma do you think the Hajj board is very transparent enough with Ghanaians, especially ma musulmai?
Kin san definitely in exchange rate ya hau, definitely yana affect the cost. Za a ba da slot, ana ba da slot na bisa ga current exchange rate. Ita in gwamnati na ya stabilize currency, definitely kuɗin Gwamnati kuma bai yi active like currency shi ba, definitely kuɗin haji ya ke isa. Isa kamar kana na miki misali, a lokacin His Excellency John Dramani Mahama, ga kamar exchange rate bai stable ba. Sashe suka propose, committee na suka propose kamar a sa flat exchange rate, a sa fixed one, saboda ko da ma exchange rate ya karu, in aka kai za a yi lissafin kuɗin haji, kar a kara, saboda musulmai ke su yi aikin haji. Wanga is evident. Wanga gwamnati da ya zo, ina ga wa'annan misali duka ya rubuta su, dalilin abin da ya sa haji kuɗin shi yake ta zuwa gaba kenan. Isa wurin ne aka samu matsala, wurin aka samu matsala.
Okay. All right. Da zan tambaye kamar on alternative ko solutions za ka gan kamar Hajj Board ya kamata su yi so Hajj na yayi affordable, ba dan ka bar mun gane kamar ya kamata akwai wani flat rate da ya kamata da su mai da hankali a yi. But then quickly, shan tambaye ka kuma, ya za ka gani ya za a yi a intervene a yaso a regulate wanga high prices or high cost da muke biyan? Muna son ya za a yi a regulate muna wanga fees?
To, yanzu da muka san gani wai ruwa ya kare don wanda su biya sun biya sun kare. Kuma I doubt kamar gwamnati ya yanzu reverse wannan decision, don 2023, aikin 2023, 75K no aka charge ba. Da musulmai muka fito da korafi, muka yi kara, suka ce kamar wai kan da lamari ya zo kenan, exchange rate ya yi kaza ya kaza, ita ba ya yi komi. Suka maintain wannan amount kuma 2024 ga. Ita ka gani inda sun doki darasi kamar musulmai sun kawo korafi kamar kuɗin ya yi tsada 2023. Sai suka zauna suka yi nazari, suka yi tunani kada za a iya a rage saboda musulmai kan mu kara. Wai suna da su burge mu, sai suka ce okay, shekaran ga dama mun kara, amma ba mu kara ba, kuma biya 75K nan. Ita wannan kawai ya gwada kamar gwamnatin nan bai yi hankali shi kamar zai taimaka ma wani abin da ya danganci. Don jiya an yi kara da ya kamata ku yi wani abu da za ku rage. She yau kuka ce mana okay, ba ku karawa, which means that in dai an sake ku ba don karan da aka yi 2023 ba, da 2024 gama da an kara. Ita wani magana kuma guda. Currently da nake miki magana da kuɗin haji, cajin da Ghana ke yi ya fi ƙarfin cajin da Togo ke yi, don akwai musulmai da ke ta Ghana suke zuwa Togo, suke zuwa suke biya suke yi. Kuɗin da Ghana ke caji ya fi Ivory Coast yanzu haka da muke magana, Cote ya fi su yawa. Kuɗin da Ghana ke caji, in kana America, United States, za ka fly ka je Saudi free, it's less compared to the amount da Ghana ke charge currently. Wannan wani irin lamari. Kin gani, lamarin an tarwata shi. Isa gwamnati abin da zai yi ya kare, amma gwamnati ya sani kamar bai taimaka ma musulmai ko ta wani hanya ba. Ya muna na musulmai kuma ya gwada kamar bai jin karan musulmai. Isa His Excellency Dr. Mahmud Bawumia ya kamata ya gyara lamarin shi, amma don so far dai bai gwada commitment towards wani abin da ya danganci ko ya shafi musulunci.
To Malam Harris, quickly before ka wuce, mun san kamar next year kuma an je Hajj. You might have a new Hajj board, an entire team of Hajj board, or maybe kuma an yi a maintain the same team ne. To yanzu, in your opinion, ya kake gan kamar Ghana Hajj board su improve communication su with pilgrims kuma da other stakeholders ya zo regarding ya ke kiran shi fees da muke biya nan? How do you think they can improve on their communication to solve this issue?
Well, I believe a determined mind is never easy. Don gwamnati mataimakin shugaban kasa Alhaji Mahmud Bawumia tun ba yau da muka fara kuwa batun kuɗin haji. Da sun ji, da sun ji jiya. Da sun ji, da sun ji jiya. Amma wannan tsohon shugaban kasa da jiya, wani ya ce kamar siyasa ne. Eh, siyasa ne, don siyasa ya kamata ya kawo ci gaba cikin rayuwar mutum. Bai kawo ci gaba cikin rayuwa, bai da amfani. Isa magana da muke faɗi ne, tun da dai gwamnatin Mahama ya yi tunanin mu, shi ya gane kamar duk da dai exchange rate na fly, amma bar mu create wani special allotment, ko da exchange rate ma ya je gaba, a ɗauki wannan rate na a ɗauki a yi calculation kuɗin haji, saboda ya rage kuɗin haji, al'umma musulmai su yi haji. Ina ganin the only situation ne, tun da dai Dr. Mahmud Bawumia bai gwada mana commitment shi ba. To sai ya ce mana wai shi ya zama shugaban kasa sa'an nan ya yi. Don wai in ranar Lahadi ya daɗi, tun daren Juma'a ake ganewa. Ita abin da muke kira ga mutanen Ghana ne su gane cikin John Dramani Mahama ba musulmi ba dan tudu, da cikin Dr. Mahmud Bawumia wanda shi musulmi ne dan wanmu, wani shi lokacin shi haji ya sauƙi, musulmai suka haji. Ita wannan ne musulmi duka ya kamata yi tunanin shi, ya tsaya ya doki ya gefe kuriyan shi, Ba wai saboda ya zama ɗan uwanmu kuma yana son mu. Abin da zan faɗi duka.
To, Malam Haris, mun gode sosai da ka samu dama ka zo ka tattauna da mu kan this important issue, especially da yake regarding Muslims. Mun gode sosai. Assalamu alaikum. So masu kallo, nan ga mun kun ji interview da muka yi da Malam Haris, shine President Liberal Muslims Association na Ghana. Jiya suka kawo press release, sun nuna damuwansu regarding high fees da ake biyan na Hajj. Yasa ya ba mu explanations kuma the reasons da they called on the Hajj board so they do the right thing. A daidai wanga lokaci za mu je a quick break, muka komo kuma mun kawo muku political segment. Political segment, ababe da dama sun happen. Ga issue Ato Forson, ga issue Bawumia wai he's telling Mahama kamar they are not handling Guinea fowls project da matters arise. Yasa ku kasance tare da mu inda za mu kawo muku yan siyasa, so su ma mu tattauna da su, mu ji ra'ayinsu regarding issues da ke tafiya cikin kasan. Ku kasance tare da mu.
Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for dough. Africa rich, we no be poor. Corruption just dey make am so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for food. Now everything may fall apart. Politicians dey lie, we that be fact. Them go dey fill them our bellies and family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso, wonjini babio, yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa dey be no yara. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians dey lie, we that be facts. Them go dey fill them our bellies, them family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Poor roads and hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them, my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso, wonjini pabio, yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa dey need me. Mama Africa, eh. Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso, wonjini pabio, yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa dey be no yara. Hey. Yeah. ESSI. Corruption just dey make am so. Upon Corruption just dey make am so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for food. Now everything may fall apart. Politicians dey lie, we that be fact. Them go dey fill them my bellies and family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini babio yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa dey be no yara. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians dey lie, we that be facts. Them go dey fill them my bellies, them family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Poor roads and hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them my girls, them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini pabio yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa dey need me. Mama Africa, eh. Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini pabio yara. Yaro, yara. Wonso mi yara. Yaro, yara. Mama Africa dey be no yara. Hey. Yeah. ESSI.
Masu kallo, har wa yau kuna duban shirinmu na Tsarin Safiya. Lokaci ya kai mu kawo muku da political segment as usual every Tuesday and Thursday. A daidai wanga lokaci muna kawo muku political discussions inda muke tare da wanda suka kware cikin siyasa, especially in our Zongo communities. Za su zo mu tattauna regarding a lot has happened in the political space. Daga CEO summit da aka je, mun ji Bawumia ya jab former President John Dramani Mahama cewa kamar they are not going to handle Guinea fowl project da sauransu. People are calling on Godfred Dame, Attorney General, ya resign because of ambulance case da matters arising. Amma ni ban yan ba ku more details on that. Wanda za su ba mu wani details suna cikin studio mu yanzu ga da za mu introduce ku, mu ba ku viewers mu. Salamu alaikum. Ko lafiyanku? Ya harkoki? To Hajiya, sai dai fara ki wani briefly, kina kin gaida mutane constituency ko let me say your area. You have something to say to them.
Masu sauraron mu, ina gode da Allah da yau kuma. Ina so in ɗauki opportunity dan gaida listeners mu. Sannan incoming MP for Madina constituency, insha Allah, Allah ya yarda, Honorable Robert Lamptey, wanda ake ba shi nickname Okunko. Sannan bosu mu guda, Bosu Nasara, ƙoƙarin da yake yi da youth Madina, muna gode mai, Allah ya kara taimaka shi. Sannan kuma insha Allah ina gaida Incoming president da damu break eight da shi, His Excellency Mahmud Bawumia, Allah ya yarda da mu je through, ina gaida shi kuma da all Madina constituent, don fans na yawa, ban iya kira sunan bar wani. Sannan ina gaida executives na duka kuma.
To, sai mu zo kanka.
Yeah, farko ni zan gode muku, your management, your cameraman, with your supporting team. Kuma I don't know inda Amir yake da ko ya je ya wuce ni.
Ya wuce na.
Maka ko dai Amir. Ya wuce ni. Shi da Malam Fari su wuce jiya ko yau za su
tashi? Ba su tashi ba, amma su dai suna nan.
So ina gaida su.
Yeah, to sun ji.
Gaida MP na kuma, Honorable Yusuf Jaja, matansa Hajiya Farida Jaja. His Excellency President John Dramani Mahama, inda yake duka Allah ya taimake shi. Oh, Jen. Your fire nan ba ki iya contain, so kuma in gode ma yan Ghana duka baki ɗaya. Most especially wanda suke duba wanga dandalin na Baina TV. Zongo, we are proud of this television.
Thank you.
Because when it comes to politics, when it comes to Islam, marriage council, whatever, mutane na wayewa. It's like more or less like a school. Lokacin an zo ana discussion na mutane na saurare suna amfani da wannan abu. Muna gode musu duka. In ga musu kamar su yi hankuri. Garin ya yi ƙarfi. Sani abinci ya yi ƙarfi, kuɗin mota ya yi ƙarfi, kuɗin wuta ya yi ƙarfi, kuɗin light ya yi ƙarfi. Su yi hankuri saboda Allah. Lokaci na zuwa. Sun samu sauƙi. Bi izinin Allah ta'ala. Not less than 7 or 8 months. In dai President Mahama ya zo, komai ya yi sauƙi.
Yeah, wani miracle zai happen ne.
Yeah, we are going to win.
We are going to win.
Insha Allah.
Yeah, you are like, No two ways about that.
Insha Allah. Because kin san kamar ni zan zo ina shiga mota kamar uku. Cikin mota. It's like people are ready. To, yanzu haka ko an kawo ballot box cikin studio ga mutane sun zo su vote. People are ready even in the midnight. An zo a vote. Because they just want to see them come. Ana so a gan su kamar yayi.
Amma sai muna ga mutanen da they are okay, like suna they are supporting kaman they still want the current administration.
Because it's some few people in dai ka ga wannan haka nan, which mai shi na nan ka bincike mai shi da kyau. Bai da Ghana at heart, because full glare yanzu haka ko 3 years girl, 2 years boy, ya yi gaya ma the difference between Akufo-Addo, the difference between Mahama, the difference between Bawumia. Ya an ya gaya ma straightforward. In the sense that ba wai sai ya je ya buɗe book ko ya je ya buɗe wani abu ba ne, in ya je market na ya gani.
Me ke market, yaro ne me ke market ne zai je gani.
Ai ina da man nan ya sai mai Kalyppo, ya san yana Kalyppo yake ai.
Me yasa ka use Kalyppo?
Because aka nan aje abin ga Jack Toronto ya deceive.
Wane ne Jack Toronto?
Abin ya sunan baban ku na ma.
Mu muna nan ga Papa Nu, Papa Nu, Papa Nu.
Aku ba ne Papa Nu.
Akufo-Addo.
Ah.
Sabo West.
That is the calling Jack Toronto.
Kun gani suka shigo haka, da mu samu mun fara on a lighter note, but ba da jimawa ba nan ya yi zafi sosai, but sai dai mu fara CEO summit da aka je, mun ji Bawumia ya throw wani jab, wani ya ce stray bullet ya throw ya ba former president John Dramani Mahama, da ya ce kamar su project da suke yi nan, they are not handling, ya ke kiran shi, guinea fowl project. Isa coming from you, also be a member of the New Patriotic Party, ina son fara da ki, ya zaki assert wanga maganan da Bawumia ya ce kamar they are not into guinea fowl project, and what specific project is he referring to?
Kin ga, na gaida viewers na kuma, kin ga maganan da His Excellency Bawumia ya yi na, ba wai ya dai yi ba ne, gaskiya ne. Kan maganan da ex-president yake ce mai wai project da aka yi, we are not talking about guinea fowl. That's the SADA scandal. It's under the North Savannah Accelerated Development Authority. That's the SADA. Charles Bugri then 2015 ya faɗi ma Ghanaians kaman ba guinea fowls da aka yi garin gan nan sun gudu sun je Burkina. Amma ana gode da Allah kaman ba yanzu nan wannan guinea fowls sun komo back. Suna shigowa Ghana back. Yana da very wani suspicious Mu muka fara ba mu.
Amma kun zo kun Yasa kin bani kin kare.
So in ta kare, in kare, you are done. Ta kare sa.
Kamar ba ta kare ko.
Ko ta kare.
Or maybe I'll come back to her again. Yasa to shi yanzu kai regarding issue nan da Bawumia ya faɗi. Wai guinea fowl kuma mu dukan mun ji guinea fowl, batun guinea fowl 15 million. Ba ya account for that ba, wai sun fly wani ya ce flew away. Yanzu yasa Bawumia na ji abinci with that guinea fowl scandal nga. So wani irin project kake ganin kamar Bawumia is talking about?
Well, kamar yadda kowa ya sani, kamar it's time in Bawumia ya yi magana, mutane su yi banza da maganar shi. Because this is the man da bai da credibility.
Na goshe ka yi decorum with your words.
Yeah, yes, because ka san mutum na magana based on abin da ya gani in evidence, because ka san muna politics ko muna communication ko muna magana ma party, muna magana ma mutanen Ghana ne. Amma in actual fact, ka san we are here to educate, entertain and then inform. Because ni na san most of times in dai muna magana, mutane, people take their pen and paper suna jot. At the end of the day now, ba za mu bar zuwa nan ba dai muna rai da lafiya. One day, kamar yadda ake bugawa abubuwa da Bawumia ya faɗi last before bai yayi ba. One day I can also, they can play for me. Aya ce ko wani wata rana ka ce kaza, 28th of May 2024.
Record.
Ana record. Abin da sa ni ce kamar yayi magana bai kamata a doke shi serious ba ne in the first place. Kin san kamar under NPP administration, 500 excavators sun bace ko?
Yeah.
Tsakaninki da Allah ke, inda okay, maybe ba ka sani, you are not into that industry. One excavator, kin san kuɗin shi?
Nawa?
Ne kin san kuɗin shi?
Ban sani ba.
Very well. Kuma under su kuma 400 aboboya sun bace daga Northern Region. 400 aboboya sun bace. Kuma scandals da yawa. Isa inda za ka address Ghanaians as a running mate.
Kana son ka justify 15 million Ghana cedi of the guinea fowl da ba ya account for it nan ba, because from what you are saying, you are trying to justify that wanga ya zo ya ci, yasa ni ma wanda su zo ba su shi da kyau, mu ma muka zo.
What I'm saying is that kamar ba is that you accuse of somebody, kamar ba lokacin sa ga guinea fowl wai ya fly. Guinea fowl wannan kifi, nama ƙananan nan, wannan wai sun fly. Just imagine guinea fowl sun fly. Wannan ya kai as a vice president or running mate, abin ga flag bearer NPP, instead of wanga big platform, CEOs forum da ake yin ga, you will be talking about this issue.
No, he's just saying that su project da su suka yi nan.
But what suka yi yanzu aka ga this man ya zo na kan Asempa FM, an cut sod Pwalugu Dam, which is 14 million project.
Dam.
Is that okay?
Yeah.
Da ya zo 2019 aka cut sod nan. 2020 Bawumia na Asempa FM aka tambaye shi kan ba as a signature project na kai daga Northern Region, you are coming from Northern Region, but you want to lead NPP, kuma you say your opponent is also coming from Northern Region. Ka gwada kamar from 2016 2020 wani aiki kai ma Northern Region, wai su sun gina Pwalugu Dam, and the videos are there. Ya faɗa ka nawo the same person 2024 when we are going to do it. Ranking member on committee, Mines and Energy, John Jinapor, sun do camera sun je wurin na ba komi. You want us to try this man? Mun yarda da wanga mutum.
And that for evidence sake, in 2020 on Asempa, bari in read abin da Bawumia ya faɗi.
Very well.
Wai the Pwalugu Multipurpose Dam is the most important project undertaken in the northern Ghana by the government, superseding all over developmental ventures instituted by previous governments since independence. Shi ya ce kamar there's need to ensure work on the dam is completed in time as it would benefit the entire community. Ya kara, the dam is the biggest investment and the people always ask for the construction of the dam despite whatever project was introduced. So Bawumia wai kan Ekosiisɛm.
Yes.
Ya yi wannan magana.
And the videos are there.
Yeah.
The videos are there. The videos are there.
Program, ya yi wanga in 2020.
Ko ya ku da lokacin da ku buga wannan video. Yes, amma in 2024 kuma wai yanzu a yi Recently da suka zo before Parliament Accounts Committee, say with Bank of Ghana and whatever, so da suka release kudin nan, su release $11 million into Ghana, kamar yadda John Jinapor yake faɗi wannan 200 million Ghana cedi aka biya contractor nan. An je wurin nan ba komi, ko irin ruwan a Jamilan ga ba wani wuri, ko bottle of this water ba shi na wuri. You don't think kamar wannan mutum, we do want to take him serious? You see, batun guinea fowl nan, zan yi zuwa kan ga kin accuse na of something in then you are in opposition. Sai Allah ya baki power, you have executive power, kina da komi da ya kamata, prosecution and everything. You need to do that and then prosecute people and take money from them. Ka san kin san ni siyasa nake yin ba, I don't support any wrongdoing. Ko even you come from my own party, kamar yanda Cecilia Dapaah ta da kudi kuma NPP people are trying to defend it.
Ba inda aka faɗi wai Cecilia Dapaah
ta tara kudi.
Kudin ta ne ba Investigation da aka yi nan ba.
It was alleged. aka Investigation kuma aka ce kamar
Kuma ma ta bar post ta don a yi
investigation.
Ba yi an samu wani findings wai Cecilia Dapaah kudi na Ghana ne sa kai magana da kyau.
Ta tara
Kamar yadda ta faɗi, an je ɗakin Cecilia Dapaah. Kuma in dai I want to educate my sister, in Ghana law now, you don't need to keep more than $1 million in your room. Is that not so?
Yes.
Me yasa za ta as a public servant, Article 71 holder, za ki keep wani kudi, kuma yanzu kuna bin yan Zabarmawa kamar sun hold dollar.
Ba Zabarmawa.
Oh, saman kudi mana, Jami, Jami.
When you do that, it's like kana yi shi
Ba me yasa ka tag Zabarmawa?
Su ake bi aboci.
No.
Why are you tagging? Suke forex
The media tag them as Abochi. NPP harassing Abochi of hoarding dollars. Wannan
One newspaper report haka.
Abin They even arrested them.
Shi no yake comfort What aboki?
Which, when?
Oh, cikin gari.
Aka arrest him.
Yes, ana bin su.
So are you saying that they are the only ones into foreign exchange of currency?
What I'm saying is that Where the reason why the cedi bai kokari is because of these people da suke black market na su dollars ke wurin su. They were arresting them in this country.
And Bank of Ghana kuma, they have enough dollars in the to meet the local demands da shi.
Ina yake yanzu? We will come to the cedi. Yanda ya binga, where is the forex? Sun ci komai duka. Where is they have it? They don't have anything.
Kuka ci kuka wuce, ai kun yi rami ne kuka bar gari. Yasa muna try muna
Them they give you an ba ki time, an ba ki time, an ba ki time.
Ramin da kuka dig.
Ya kuri ke ke allow shi yayi magana.
An baki time. An baki time sai kika doki project na kace kuka yi. So I don't have problem. I don't, maybe ba sani ba, because Pokuase Intergate, we brought the money. We have brought it. It is parliamentary Hansard kake je wurin, you see it. You see, so yanzu haka izan Bawumia na wanga magana. Shi ya duba backyard shi. The same person ya je ya saya, ya ce kaman ba bai so mutane su yarda da his opponent because ya cancel nurses training allowance. The same man o, mutumin kunna o, the same man na ya ce kaman
Bawumia ya cancel. Hajiya, ki tuna mai ya bar viewers su sani.
But anyway,
last week wai kaman Allowance nan ba mu biya, mun biya.
batun allowance na. Ya zo but Consent dai ya zo sannan ma aka release wannan amount.
Mun biya, fadi. Amma mun biya. It's good to have a listening government than a damn government da ce mi
But then But batun cancellation ne. Former President Mahama ya kawo batun cancellation, but then it's not in a bad way. Wai kamar zai cancel so a ba su ya ke kiran shi kamar kada yan university ke karban students loan. So a samu dama ma a in lokacin postings ya kai a samu a posting these nurses daga hospitals. Ba mu ya cancellation of allowance.
So When you say come we On that platform, we carry trash his political opponent, John Dramani Mahama, because yeah, he's talking to the nurses training that they are being trainees. Wai shi Mahama ya cancel, shi ya restore. Okay?
Yeah.
Bai ma bar wannan platform ba. Wata sister ta ce mai kaman ba, I'm in my last semester, 3 good years ban samu allowance ba.
tambaya, eh.
Sai yanzu ko ba bai ba.
Oh, samu Oh, please, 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 allow me to flow.
Ya hankuri, bari ya make point.
Ya mutane na ji what I'm saying, I beg you.
Ah, ba mu bar kana miseducate public
Yeah, miseducate mu, we will put him back on
Yanzu aka kin koma co-host ko?
Ya hankuri, bari ya yi magana.
On that platform, sai aka yi mi yaron ta ce kamar 3 semester ke ni ba mu san 4 years ba mu taba gani ba. Yanzu da cikin kan abin ganshin nan ya ce is now going to find out from Ministry of Finance mun ya bara release. Do you know that last week da muka zo nan ga Daily Post, I don't know if you still have the paper there, they come out and see that an ce an release 177 wey still bai hit account number. This man, this mutum nan nawa kenan o. So You see, sometimes ba in dai kana batun Mahmud.
To ba ka maybe Ministry of Finance suka ba shi ba su
Now, the final line is an biya, an ba su.
Let me make my point. Let me make my point. Let me make my point. So wai kamar an bai da kuɗi, so information da shi ya samu from Finance Ministry kenan, but then it didn't happen that day until the following weeks, and then kuɗin ya hit accounting.
You see, NPP
And videos were online which showed that the kids, the students, the trainees were excited. They were very happy.
Ina da wani video na that was last 2 days. The lady went to the bank and nothing is there. I have video.
That was the Previous one.
It's not Previous. This is the current one. You see, sometimes Come back, come back in communication, in political communication,
You are lying.
And then equally, wait,
in political, in political communication, ba, you have to be update.
Yeah, but then equally, listen.
Na ce ba open the phone lines now.
No, equally, there are others who have also received it. Kasan kaman ana, duka mu we pass through this System.
system. So, one after the kadan kadan process Ba su duka da ya biya su the
There are others where you get yours and sometimes the others one later.
Oh, James, you see,
same thing.
It come in transit.
When you are doing this thing, kin bari program now, you look like kamar muna NPP party meeting. You understand?
So just like I'm saying.
No, NDC party meeting rather.
Abin da ke cikin ba, before you come in last week, I don't know inda kuna da Daily Post newspaper.
Yeah, Daily Post, we know where the newspaper is coming from. So if you're making reference to that post, then it will be more it will not be objective. But it will not be. So let's be more objective.
You see, anytime newspaper publish something and nobody come in to contrary kamar abin da policy akan gana, then it is true. In media, in communication, in journalism, in the newspaper you publish something about your defamation, anything lie against somebody, and no, and sometimes they can call them to retract. Abin da su ba gaskiya ba ne. This is what I believe. Because in dai yanzu akan ga aka kawo wani abu kan headline, banner headline kamar ba, oh, there is a fight in Baina Morning Show. Okay?
Yeah.
And the we that will come, it's indictment on us. And nothing of sort happen. Baina will call the editor and tell that they should retract something on that. In they be I can in they you cannot able to do that now, then it is true. Now, last week muka zo nan Ghana, Daily Post has spotted that the ladies went and there's nothing.
Yeah, that was last week. So what I'm saying now is that
So ina so kana so ga min yau kaman ba one one
They've been paid.
Just like Hagan videos.
They are paying them. Just accept it.
Just like you've seen videos, You've also come across videos in
They are paying them. Ana biyan nurses na allowance na ana biyan su.
Can you let me come in, please? In da when the suka nasu ya hit accounting suka je suka transact kuɗin and they were happy. And so similarly, ya kaman kana national service, an ce an release kuɗi ne, wasu sun samu nasu, wasu kuma it takes time sannan su ma nasu ya hit. So until mun ji a huge, or let me say a vast number of people ba su samu nasu, then we can hold them accountable.
You see, you see, Kin ga kin ga Akwai abin da ya kamata mu kowa ya sani. In principle. Zan yanzu akan da ni na ce okay, ina so in cancel allowance na. In ba ku kuna dokan student loan. Kuma wannan allowance zan cancel na, that money I'm using it to build kamar CHPS compound hospitals. So a moment ka fita school na, there's a job for you.
Ka samu aiki, yeah.
That is the idea behind cancellation na. Is that okay?
Yeah.
So bayan wannan kuma sai suka ce kamar, oh, we will restore it and we pay. In all sincerity, in wani ya ce kamar ni na cancel wani abu daban, sai kai ka restore na, do you think kamar do you have to leave arrears? In dai kai musu mutane alkawali. In politics, in dai kana campaign, magana kake is a social contract between you and the people.
But equally, yes, bai kamata ya ba da arrears, but then it has happened.
Kuma
Then I'm sure previous, during Mahama's time, inda ake biyan kuɗi, ko ya kai akwai arrears.
So what I'm saying is that kamar in dai lokacin mu na there's arrears and you came out, economic oh, Saman Kurma.
To the extent ma chalk ma ba su iya su ba schools.
Sai ka ce kamar you will restore and you pay them. Yanzu there's so many arrears. Even the Midwife and Nurses Association suka fito da release, thousands of people have not been paid.
Well, with that information, then that lokacin aka kawo 1.77 Ghana cedi da aka ce za million da aka ce za biya. Then the council sun zo su ce kamar kuɗin na is not enough for the entire nursing trainees. When aka ce za a bayar, it will only take just a few of them. But that issue is there.
Okay.
But that is there.
Okay. So yanzu aka even the vice president bai ma san kamar ba there's so much arrears. Sai da yare na ta farkar da shi. The whole vice president, the whole economist, the whole community bai ma san ba sam is into sleeping.
It's not sleeping.
No, but you see, let me tell you something. Let me tell you something.
Eh?
Sai ce I'm going to find out from the Minister of Finance and instruct them. Mutum da ya ga mutane daga UPS kamar is a mate, he's just a mate. Bai da wani Power, amma yana, you see, sometimes ba.
Yes, he's a mate.
Anyway, let's quickly.
He's a mate and not the driver.
Let me land, let me land.
Okay, and then the shigo batun cedi depreciation.
So So in dai an zo kaman yana so yi mockery of himself kaman batun guinea fowl abubuwan nan. There's albatross, abubuwan da yawa na wuyan shi. Ya mance yana yawo. He doesn't even think about abin da yake magana daga people are laughing at him because at the end of the day na, President Mahama is far better than you guys, seeing what we are seeing today. Because at least in dai wani ka zo ka hashi wani abu, it's like a baton relay. In ka hashi wani abu wurin wani, governance continuously do better than that person. Amma in ka zo measurement as of today, mutum da ya bar ma abin ga mun zo batun cedi ko?
Yeah.
Mutum da ya bar ma even food inflation, job opportunity, an bar ma mutane job, abin ga unemployment rate na Mahama left 8.5 and you today is 14.7. You understand me? So ina za ka match President Mahama? Ina za ka match shi? You Bawumia, ka zo kai mutanen Ghana karya. Look at where we are today. He lies.
Where are we? Shigo ciki.
Okay,
bari ta shigo,
Maestro, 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 ka exhaust time ka. Ka exhaust time ka.
In na ce
wai kaman they are far better.
Okay, 20 seconds na zuwa. Da nace kamar ya mutanen Ghana karya. Mahmud ya gaya ma yan Ghana duka baki ɗaya kan ba, we don't need to borrow.
Yes, for that it's on record.
And sun zo sun je sun borrow.
Ai abin inda ba niyya dai a borrow ba, but then abin ya happen kamar a je a borrow ne she aka je IMF.
Saboda Situation.
Bari ga muku.
Wai COVID-19.
Bari ga muku. No, amma 20%, na zo, na zo, na zo. Sometimes
Kaga wai kaman ba Mahama is far better.
No, na zo, na zo.
Far better.
Kai magana.
Wai Mahama.
Na ce ta yi magana.
Yes.
Sai magana kadan ta bar magana.
Magana za ta yi magana.
Wai Mahama is far better than Bawumia, ba ina so Maestro ya gan kaman ba Mahama has got the nod to lead the country as a president. Mahmoud Bawumia.
Why do you say? Why do you say?
Ya taba zama president in Ghana. Mahmoud Bawumia, His Excellency, bai taba president ba. Shi vice. Amma abin da yake yi e help Ghana.
What are some of the initiatives, the policies in Bawumia yi?
Policies in Bawumia as vice. Ba mu gan komi ma. Digitalization da ya kawo muna buɗe ido. Da ya kawo ma Ghana.
Kamar lokacin Mahama, he was ya kawo cikin shi Accra Digital Center.
Oh, we will not dispute it. Amma Asante ya ce ɔno ɔbɛkenye mu. Ban san da ya bari abin ya zauna ƙwarai. Bawumia ne. Yau Allah da Bawumia kai ka riƙa phone ka kawai ka shiga store. Ba ka tsoro. Amma da ka riƙa bagi da kana sai abu kana dube dube don kai this mistake an ƙwace ma bag hannunka.
Yasa from all the policies, digitalization nan dai shi dai mun san kamar yayi to aside that, because za mu baka 4 years, when possible 8 years ma yo kai ya ke kiran shi vice president for almost 8 years now. So we can only boast of the digitalization.
My sister.
No, I'm asking.
Lot.
I'm asking a question. So I yes. So I'm asking
economically.
Because yeah, a lot we should have them on our fingertips.
Yes. Economically, we know things are not going on well as we expected. Mu duka mun yarda da wannan garin ya yi zafi. Amma duniya duka ne. Lokacin Papa no.
Wane ne Papa no?
Baban Jack Toro, Baban Maestro, Baban Maestro, lokacin Papa no. Baban Maestro.
Wane ne Baban Maestro?
Mahama, lokacin shi gari na kwance. Duniya bai face wani calamity ba. Everything was moving on well. Amma even with that na mun samu problem. Isa Ghanaian suka yi kuwa.
Ba mu measure hardship wannan time da this time.
Muna cikin wanga hardship saboda abin da muka face.
Which is COVID-19.
Thank you. Even in ka duba International Monetary Fund boss ya ce wai problems, economical woes da Ghana ke facing na, it's not about bad policies, but rather the COVID-19 and the Russia.
But Ghana as a country, for instance, our policies have always been good on paper.
Good.
But yanzu implementation and
In wani ya ce wai kaman me yasa Ukraine da Russia ke fada su dai affect ni Ghanaian.
It has affected us since the war started.
It will affect you because we Have international relations and we benefit from it. Muna tanyan international relations akwai Ababai da muke samu.
Age.
Amma yau su Europe ma ba kwanciyar hankali, abin da da taimaka ko da yi a exchange da junan nan, ana channel shi e je ma waɗanda suke neman masu mutanen su. Isa hardship nan, saboda international relation, dole ba Ghana ake fadan ba, amma ka samu impact na ya affect ka. So abin da yasa muke faɗi kamar ba wai kamar shi lokacin papa no ba, komi na kwance, amma mun gan walakanci. Ba mu dispute kamar ba yanzu nan things are tough duniya duka, and Ghana is not exceptional. Muna cikin, but we are trying our best. We are doing our best.
You are doing your best.
Da su ne Mun sink.
Is your best enough?
Kura. Mun sink kura.
Has the best been enough? Because kaman kullum we are doing our best.
We are
We are doing our best. We are doing our best.
Domin na duba wani wanga last 3 months, Meloni, PM Italy. In fact, I was shocked da ta zo wai because of impact in COVID-19, Italy street lighting su ana kashewa, rotate ne.
Kasan su Su ya hit su sosai.
In nan ga an kashe, A kunna nan, nan ga an kunna, a kashe nan. So I was shocked kamar Europe ke power shedding. Europe da mu muke koyan su.
Su ma suna load
Mun ya mu faɗi kamar sun fi mu ƙarfi, sun fi mu ƙarfi gaskiya, don ba ka compare Africa da Europe, sun fi mu ƙarfi, amma su ma suna power shedding saboda effect in COVID-19. Muna in kana neman abu mai kyau duka, ki da kanki kin sani, Ajiya, you have to sacrifice for it.
Need patience. Anyway, ya kamata mu bari
Ba rana guda no magic things dey turn around ba. Hankuri da perseverance da damu yi, ka gan kama at the end of the day da ka samu good results. Amma in ka ce Asantuwe kwantiya ya mutuyo pa, kana neman magic.
Amma Ghanaians sun yi hankuri o.
Mun yi musu.
Halwa kuma ana cikin
We are known for that. Kuma mun yi. Mun boast where we have the men and we prove to Ghanaians too, really.
Hajiya, wai sun yi. Wai sun yi. Ba masu kallo kuma ku ya ku shigo muna ra'ayinku.
We have it. Bawumia is excellent for Ghanaians. So ina wish kaman ba they'll give him the nod. He's now a mate. He need to be a driver himself so that he can regulate things for the country.
Driver. Anyway. Sai mu je kan another topic. Masu kallo, kuma ku ya ku shigo cikin da ra'ayinku on our WhatsApp number 0553683010, 0553683010. Kuma kun san na views ku ya so mu samu mu read ma viewers ku regarding that. So quickly, she mu je kan next topic mu. At the same summit, mun ji John Dramani Mahama, former President John Dramani Mahama, ya yi batun cedi, inda ya ce kamar cedi nan koya aka yi, cedi nan bai taba, yanzu aka cedi ya faɗi, bai koya aka yi, cedi bai tashi wa kuma. Yasa bari in fara da Maestro. Me kake gan kamar ya ke kiran shi, menene plan da administration John Mahama su suna think kamar suka zo sai su bai cedi ya ta? Because in kai ka ce kamar bai tashi wa kuma, that means in ko shi da kan shi ya zo bai ya implement ko, or you think yana da policies or any way da zai ya bari cedi ya kara ya stable?
Well, na gode. Ina ga the last contribution da sister na ta yi, I was very quiet. Ko?
Yeah, you were very quiet, so you expect that from her.
Yeah. Well, abin da ke cikin, ina da wani video nan da even from the man himself, Akufo-Addo.
Na video yana kan phone?
Yes.
Share mini mu buga so viewers kuma su samu su duba.
We abin da Kufuor Aliyu Mahama, 1 cedi $1.
Dollar.
Mahama Mills, 1 cedi $1 2 cedi. Is that okay? Lokacin da President Mahama was
Hajiya, how sure are you with this video?
So I want to say wait, wait, wait.
In aiki kai. In edit.
Okay. But so it's not, so maybe it has been.
Ko ba edit ba. How sure are you with this video? Even they ke magana.
Because akwai instances like that.
Mahama 1 cedi, 2 cedi, you could see it's a lie.
Akwai instances like that where videos have been tampered with.
Ayi aiki kan video nan. So I don't think it's the best.
My credibility is at stake. So I don't have your number.
Ina da wanga muna so mu duba ne.
Yeah, you can give your people to
So it's send me. Send.
I don't have your number, so let me see.
Okay, move, move, Move.
Yes. So abin da ke ciki ba, in za Mahama, President Mahama, magana da yi ya magana da yawa, da ya magana shi ba da solution. Sai ya advice su. Is that okay? Ba sai dai mutum da yake kan sound mind, hankalin shi na kwance, ba wani problem with his mental faculty, okay?
And a President Akufo-Addo ya ce kamar lokacin Kufuor da Aliyu Mahama, the late Aliyu Mahama, Allah ya ji kanshi, 1 cedi $1.
$1.
Video na sani zuwa buga.
Ya send ma Malam Fari yanzu.
So sai abin ga sunan shi wace kamar Mills Mahama, 1 cedi, $1, 2 cedi. Is that okay? Sai yanzu akan ga
Ya ku reduce volume na.
Sai shi lokacin nan President Mahama was a running vice president.
Vice president.
And shi na su sun achieve 1 cedi, $1, 2 cedi. Is that okay?
Yeah.
Amma shi da yake vice president yanzu akan ga dollar is 15 cedi. Is that okay?
Yeah.
So yanzu wa ya ƙoƙari ya fita wanci? This is coming from the old man himself. And
Eh, muna jiran video ne.
Yes.
Ya kamata viewers mu kuma su ma su gani.
Yes, this is the
But Aja, if they work on the video,
Mun gani.
I want to work. Viewers,
It's very important
This is something that you want to
Because we are still on the cedi.
Cedi, yes. So na send wa Malam Fari. Kana jina ko?
Uh-huh.
So batun cedi na.
Mun fact check video nan sannan a buga.
Yes. Batun cedi na yanzu ya bar komi ya hau. Workers are crying. So yanzu zaka ga even something Alliance for whatever, wai za su je demonstration, sun ba government even 2 weeks su make sure kamar cedi nan in ba su kawo shi inda Mahama ya bari shi 4 cedi nan. Okay?
Yeah.
Su za su yi mi? Za su bari shi from 15, in ba su bari su kawo shi 4 cedi inda Mahama ya bari su nan, su kawo shi 10 cedi. Because everything is about dollar. Komi duka is about dollar. Yanzu zaka ga go to even market, Madina market, tomatoes 9 an baka 50 Ghana. Tomatoes ƙwaya 9, 50 Ghana under them.
Tomatoes da dollar ke sai.
When you are speaking, na yi shiru na jinki. Is that okay? So yanzu haka yana advice kan ba yanda dollar ke tafiyan nan, su yi ƙoƙari su yi mi su magance batun sanin dollar nan, because people are suffering.
Anyway, ka yi wani statement regarding Mahama as a vice president achievement shi. Ina so mu juxtapose that with na achievement Bawumia as a vice president. So Mahama ya yi vice president since 2009 to 2012. Actually, in his some of the achievements now, as far as the economy is concerned, ya contribute the single spine salary structure. Sannan kuma ya kawo Ghana medical income status, wai lokacin nan Ghana ya attain a lower middle income status under the United Nations classification with a GDP per capita of $1,339. Where economic growth kuma, where Ghana expected an average economic growth rate of 8% per annum with a peak of 14.5% in 2011. Where oil discovery kuma gashi nan dai da dama, ga infrastructure, social intervention da sauransu. Muka duba na Vice President mu Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia as the Vice President, shi dai from 2016 har yau ya kawo inflation targeting framework, wai ya shi da yana kare cikin economic team da suka design wannan implementation nan kuma, wai monetary policy and fiscal financial stability muka duba, where he was part of the team that was instrumental in designing and implementing policy initiatives such as the abolition of the secondary reserve requirements and the opening of the banking sector to the competition. Wai ya kuma ya kawo mana sauƙi, debt relief through them, wai HIPC ga mun ya mun curb su da sauransu. Yasa mu ya mu ce kamar equally kan da Mahama ya yi ƙoƙari as a vice president, equally Bawumia kuma shi ma ya pay dues shi as a vice president.
Well, so yanzu is calling for a debate.
Yes, he's calling for a debate.
Yes. Shi Bawumia ne ya bari muka san kaman ba wanda fundamentals
are weak. It's weak. Will expose you.
Yanzu the exchange has exposed that man.
Ba ya explain wannan ba.
Eh, kasan ba bari ga abu guda ba Bawumia. Ina yi kamar irin Kwaku Ananse. Kwaku Ananse da yara biyu. Sai je sai akwadu three fingers, akwadu uku. Ya mata ce kamar akwadu biyu je sai. Ya mata ce shi ya doki ya ba yaran nan biyu ma, saboda yara su suka ji yunwa, suna da yana da wuya mafi da kai. Sai ya doki guda, instead of ya doki guda biyu ya ba yaran nan ba, sai ya ba su guda, ya ba guda, sai ka yanka ka bashi, ya samu rabi. Ya ba kuma wanga guda, ya ce ranka ya ba su. Yanzu a daina da ya end of having one. Bawumia, saboda we have economists, lectures, ko wani magana kaman ba abin da ya faɗi and give the key IGP.
Ya ba to the IGP.
This is what happened to the cedi. President Mahama na ba su advice kan ba wurin su unnecessary expenses kuke yi, ku bari, sai ku support the cedi. You went for IMF, an ba kuɗi na, what did you do with the money? We are here. Some of the NPP members are telling kamar sun da su yi campaign da shi, their primaries and everything.
How true is that?
How true is this?
You see, sometimes ba ban zuwa nan in magana anyhow.
No, ka san mu ba mu da wannan when they are not in our newspapers.
Ba da proof kaman ba kuɗin IMF na an doki
Idan ka faɗi an assume ya kuri kai ki bari to ya assume kaman kai ke faɗi wa.
Hopeson Adorye is on tape.
Hopeson is not NPP member anymore. That's one thing you should know.
Hopeson, when he was
But he used to be with the party.
He used to be And therefore now mind shi ya yi faɗi komin da yake son.
Yasa kuna kamar mene komai da ya faɗi yanzu ga is under duress ko menene?
Yes, yana yin abin da dai yi saboda ya samu more favor ma movement shi, but not NPP. So abin da kake faɗi ga, this is serious allegation.
I'm telling you that Hopeson Adorye have said it. I'm on record.
And who is Hopeson?
On record. Where is it?
On what record? Where is it? Let us see the paper.
Where they have used the money to campaign for Mahmoud Bawumia, Hopeson on OK FM.
Yeah, so that's why she is making a point that yanzu haka he is no longer Kamar ya zama political gimmicks ne.
No, that time, no, No, that time now, around was running.
And what do you think Hopeson will support? Will speak the truth in favor of Bawumia?
Will definitely speak about
You see, sometimes
Definitely, you should know where he is. So he speaks in line. Ka gana.
Ina zuwa, ina zuwa. Program kun ga is very educative. Kuma some of us ba mu zo mu zo na mu faɗi anyhow. Ba mu faɗi komin da.
Amma ka kan evidence.
Where he ya ji on record, so he mentioned the station da ya ce OK FM.
And
Hopeson Adorye really made that statement.
He said it. When they used the IMF money to campaign.
So when he said it on OK FM
You understand me? So yanzu haka ga, in actual fact na Mahama was advising the kaman ba akwai abubuwan da ya kamata ku yi in cedi ya samu ƙarfin na, inflation of food and some other services will come down because rayuwar mutum duka abinci ne. Kan sometimes na je program na batun kamar batun abinci a isa, people think I'm joking. You understand me? Even up north ana call kamar ba even tomatoes was very hard because last week my sister was saying that kamar ba saboda akwai rana na ba mu suka tomatoes na kuma you understand me? Kuma Burkina Faso in ko more desert country.
Wannan magana da na yi, kana son ka deviate na o. Muna garin ga duniyan ga China, mutane biyar suka mutu out of heat.
It's an actual fact.
So it should tell you that the heat is causing havoc.
And the NPP, somebody mun san kaman ba they are going to do what? What do you call it?
We are going to
Planting for food, Kuma one village, one dam.
Food and jobs, yeah.
One is about irrigation. Okay? Whether we are in rainy season or not rainy season, we'll still get our fresh tomatoes and whatever. Amma wani duka wani duka ya mutu. Nothing has happened. An je round su duka ba wani dam su duka komi ya shanye. Even our coach was saying that if you want the proper dams, it's not this money that we used to do a proper, proper dams. This is what our coach said. So in actual fact, batun cedi na ya expose Bawumia kan ba kar yayi wa mutane kamar he knows the economies, kar yayi wa mutane kamar ya kama dollar na ya kulle ya ba IGP abin gan nan ne. President Mahama left dollar 4 cedi, yanzu 15 cedi. Wani debate ya zo yi debate ya ga mutane.
But he's calling for a debate, so he knows what he wants to do.
Shi call for debate. Esa ku kuka ce kun yi better, ku fito ko.
You see, Ghanaians even know we are better than you.
Kun ce kun yi better. So why worry about the debate he's calling for?
In kana magana sai in shiru. Ina magana sai you want to Allow me to talk.
Isa hankuri, bari na ba yanzu haka ya kamata
Ina end, mama, you are keep interjecting. Kina so.
Yeah, so ya end she ki ma ki
Yanzu haka ga Na ce kan ba more people da suka civilize, okay, suke da Ghana at heart, suke faɗi gaskiya before God and man, okay?
Always lies.
Ya mutum zai bar ma kace kaman Akufo-Addo ya zo Nima, wannan kuma kace ina karya. Akufo-Addo ya zo Nima ya daga kenkey wai 1 cedi mutumi tɔ anaa, 1 cedi mutumi tɔ anaa.
Ne lokaci bai daga man gane ya zo ya
President Mahama 2016 daga Trade Fair rally na ya ce kamar ina so ya advice abin ga Jack da kanin shi Mahmud kan ba ku measure maganganun ku. You have never been there before. I can take it before Rawlings.
You've not been president before,
Ba ku san ba, ku san ba. Yanzu kan ga COVID kankan ya hit ku no komi Oh, saman kuri mana.
COVID kankan.
Oh, Saman kuri, saman kuri.
Whoa.
Because COVID yanzu na
Ba COVID ba kankani ba.
COVID.
Shi NPP ya samu riban COVID.
Why do you say that?
They have money. The Auditor General ya audit na out of 30 billion na, they only spent 12 billion.
Kin san kaman ba akwai NPP parliamentary candidate Sanarigu ta ce kaman ba that COVID money has given to her, the tape is available. Ce min na wannan karya. NPP parliamentary Sanarigu ta ce kaman ba COVID money,
Na information How authentic it is? Ah, in ka faɗi muna son.
Wai na da tape ne.
So you let us know how authentic is it.
The tape is all You can just On the net.
Gaskiyan shi. Ba ka je ka yi magana keke haka ba.
So,
You see, sometimes ba.
Parliamentary candidate daga
Sanarigu ta ce kaman ba the COVID money has given to her to campaign with this. You understand me? It is on record now. So next week.
Yes.
Allah kai mu.
Okay.
Video na Malam Fari bai samu ba.
Eh, kamar network nan ne. But I can even give my own to my phone to her so that I can.
Yes. So the phone, an zo a karɓi phone ne, so a samu video
Yeah, it is that. So you understand me? So abin da ke cikin kenan, ya advice kaman ba akwai abubuwan da yawan da za ku mata ku yi cedi ta samu ƙarfi, okay? Amma you look aloof. You say you have the men. Later abin nan ba men, women ba women ma ba ku da shi. Ba mu ya ga mana kamar what a solid economic team da suka yi. Alan Kyerematen, Yaw Osafo Maafo, Ofori-Atta.
We have the men.
I say dukan nan, dukan nan ko ka dibe sukan scale na ba su da nauyi. Look at where we are today. President Mahama today, we all know kamar ba economist ba ne. Amma ya bar ma cedi 4 cedi. Ke da mutumin ka, babanka, Akufo.
Akufo. Anyway, mun exhaust a lot of, Hajiya, bari in tambaye ki yanzu, Mahama ya ce kaman policy na kuɗin cedi ne ya depreciate sosai, ko ya aka yi ba ya a bar cedi ya tashi. What do you think policies the government ya kamata ya put in place, or what do you think they are some of the policies they are trying to put in place to ensure that sun iya sun stabilize muna wannan Ghana cedi? Because cedi nan faɗin gaskiya ne ya depreciate.
He being the Ex-president, shi ma yana show concern. Amma da yake faɗi na da shi ba da shi kuma suggestions ko solutions to the problem, because we are all in it. Amma ban ga ya ba mu a solution ba.
Ko ya bayar, ya bayar.
Ka gani? Bai ba mu solutions ba. Amma ina gan kaman ba Governor Bok ya fito ya yi magana, Allah ya sa mu dace, domin gaskiya dai dollar nan yana damu Ghanaians. Yana damu Ghanaians, sai sa muna roƙon Allah kaman policies da
Yanzu roƙo Allah ko za ku yi?
To shi a roƙi Allah, ba roƙi Allah bai wai bebe du deɛ
Ka ga abin da yake yi ai. Komi ya, kin ga abin da yake yi.
Yasa sai ka Ya kamata a roƙi Allah.
Komi ya je wa ya ba With the policies na aka yi da sake foreign currencies nan cikin system.
Yanzu roƙo Allah Roƙo Allah za ku yi yanzu.
Saboda bari ta yi magana. Tana iya, domin the last time wurin vote
Akwai wani abu da za a yi a bar Akwai wani abu da za a yi duniyan ga da za a bar Allah cikin yayi.
EC ba dai ta yi ma device na addu'a ba.
Akwai abin da
The same thing kamar, oh, just a second.
Ah,
The same thing for time da muka samu 2006, 2007.
No, no, no.
The light issue ya zo abin nan sai bar abin ga pastor suka ji a kusa suna prayers instead of to go and bring America and come back.
Listen, listen, it's not your turn.
Okay, so bari ta yi magana.
Ka gani ba?
Allora kaman ba Allah na nan.
Governor ya put policy in place, so we are hoping for the best. Kaman ba
Yes, I will take it from that. If governor put a policy, amma wai
things will transpire as expected. She cedi yayi at least ko da ma bai
Amma kusa kamar an try an interventions da yawa so a bari cedi stabilize.
Aka set committee.
Kin ga kaman ba Still na still na internationally, or I would
Yasa what do you think? Yasa me yasa
Zukanci mana.
say globally.
Zukanci.
It's not about zukanci.
Masu yanku, bari ta yi magana.
When you were comparing 4 cedis then Mahama regime, I told you earlier kamar lokacin duniya na kwance.
Oh, yanzu duniya ya tashi yana gudu.
Yes.
Bari ta yi magana.
Duniya na kwance. Yanzu you can't compare then Mahama regime da yanzu. Yanzu duniya, abin da catastrophe da ya face duniya da a years ago ya bar kowa na yanzu kowa ke build kanshi. Kaga last time na yi magana kamar a ta UK Sunak ya zo ya address parliament with this same issue. Ba ka decide kamar baka son ka ji, amma ka san gaskiya ne abin da ke affecting cedi dollar mu kenan. It's bad. And ba mu ya mu cire kanmu cikin saboda international relation da muke yi. Abin ya affecting mu. Isa ya bar kuɗin mu bai da nauyi, abin na faɗi wade ne. So muna try best mu kaman even with abin da yake happen nan, mu try saboda level of living yayi normal, amma mu ma muna cikin. Ajiya, na zo Zongo Junction, ina sai roll na gida 7 cedi da na zo Zongo Junction, na lore zo Madina. Dan sai ashe ta sani wai mini 12 cedi. To ni da Abuyoyi na biyu muka shiga shagon nan daga Zongo Junction. Ni ma ban san kamar ita mutumiyar Maestro bane, mutanen Maestro bane. Da ta ce 12 cedi, ina ga, ah, ya nan ga na doki lori ma dan zo biya 12 cedi, difference 5 cedi. This is huge. Sha abuya na wai, mela tɔtɔ. Ta san kamar yanda na pause na, ni na ajiye wuce. Dai fita bakin ta no, sɛ w'aban na ɛwɔ so. Na ce, what? Shi na koma na ce mata, m'aban na ɛwɔ so, nti wobɛsisi me. Wurin na ajiye kaya na ban sai kuma. So mu da kanmu muna kashin kanmu. Ina batun amo, amo, na san kamar ana dokan da lori ne fuel. Amma da amo na amo da dollar. Kana batun dollar cedi depreciation, ka ce amo 5 cedi 9. In yau ka je market amo in an baka 9 ma, then you should thank Allah. It has nothing to do with 150 cedi.
I'm telling you.
It has nothing to do with cedi dollar depreciation. Domin kana sere amo market, Hajiya, let's be honest. In da ni Accra in doko amo in kawo in sere Madina market, don Allah, na ni na dollar exchange? Na ni na dollar exchange? Kudi na no dan doki me, cedis na no da ni doki in sai. Amma da ka ce mini fuel increment ya bar kaza kaza, I'll even reason with you. Amma shi ka ce mini dollar depreciation, amo ya yi tsada. Mu da kanmu muna kashin juna. Just accept it. Mu da kanmu muna kashin juna.
Are you done?
I'm not done yet.
It's still on.
In muka change ways mu, let's be fair with each other. Unguwa na no, kai ka je ka sai sanitary pad, the same environment, nanga 16, nanga 18, nanga 22, the same product. So there was a time I have to confront it. It's too much. Actually, if this is like this, it's a bit okay. And suka understand ina. So mu da kanmu nan, muna kashin juna ne. So we should change our ways.
Yes.
And da komi ba mu ce kaman ba what is happening now, mu yi tabe, it's okay, cedi na 15 ya je, ya je. No. But sometimes nan, mun san kaman gaskiyan nan, Maestro ya san gaskiyan nan, lokacin su da lokacin ga akwai bambanci babba. Saboda lokacin su gari duniya na kwance, international relation, komi na aiki, ababai na shigowa. Amma mu ba mu da wannan opportunity saboda ababen da ke faruwa, ga COVID, ana fama Russia Ukraine war no, ga Palestine kuma da yan Israel su ma sun sa kai. Isa a whole lot ba easy ba ne. Ya bar mu mun, wani ya ce ya suke fada muke jin jiki. Amma because of the international relation, dole ya affecting ka. Ya affecting ka, and you see the impact. Sun san gaskiyan, amma suna pollute mutane to go in their way, saboda wai a zo a vote ma Mahama. Wani Mahama kuma, Mahama daban ko dai Mahaman da nan no, papa no. Wannan no, ina tambayan Maestro, wannan Mahama ko dai wani Mahama daban, papa no.
Time na wuce, sai quickly mu duba batun ya ke kiran shi ambulance case ga. Duka mu mun ji abin da ke faruwa back and forth, har ma yanzu an ji kamar an samu witness da yake ya bar muka ji kaman Attorney General yana ya sa hannun shi ciki kamar dai ya implicate shi Ato Forson. Ato Forson is calling for the case na a kashe case nan. Ba yanzu dai wani lawyer mai suna Ansa Asare, is a lawyer of the Ghana School of Law. Wai Ansa Asare kenan, wai kamar dai ya kamata shi lawyer nan, shi Attorney General Godfred Dame, in yana da wani iota of dignity in him, ya resign. Menene take, the one guy it's open. Menene take on this topic, Maestro?
Yes, abin da ke cikin ba, ya kawo batun NPP cikin lamarin shi. Because in actual fact, ya kamata a ce kamar, as a lawyer to the president, so lawyer to the president, ya kamata nation. Kuma is there for everybody. Justice have to give to everybody. Abin da ya yi na, according to Ansa Asare, you see, he is a fine legal brain, kuma lawyer da ya kware ko ya san ya yi magana ita a weight. Wai abin da ya yi na, it happened in 1975.
Wannan mutum ma ya lead into his resignation. Ali ya resign open court, kuma abin ya capture in the court records. Is that okay? Kaman Richard Jakpa. No, okay, kana you are telling me to induce the evidence or skew something to indict. Kana so wani ya aikare kan wani ya je ya yi mi a kai a kulle shi daga court, prison. So clearly abin da yake yin ga, it is the attitude of NPP ya sa kan legal fraternity duka kunya, because as Attorney General, abin da ya yi na bai kamata ba. Kuma abin da yi nan, inda he has something to say in court, da ya tashi ya object. Abin da wanga ke faɗi wannan is not. Ina zo ne aka kare, ya yi surun, bai ce komai ba. So today NDC as a political party muna da press conference za mu yi on that issue. Yes, it will be afternoon press conference on that. Any evidence that we have, because shi ma daga baya ya fito waje na ce mai ce kama in law wanda sai yana so a ce a drop case nan da abubuwa kan nan. So in actual fact, na abin da yi ne ya sa kan shi kunya. It's better for him to resign honorably, saboda you see, according to lawyers ma suna faɗa kaman ba abin da ya faru ga if Richard Jakpa ya induce wannan evidence nan da ya ce kamar if you push me further, I'll bring the proof nan, he end up losing his license, he can't practice again. Kasan kamar ya zo da NPP mentality into court, ya zo da wannan "Let me go and do NPP bid, let me go and make sure kamar NPP win and everything." You see, ya mati mu taba ma Richard Jakpa in the sense that kan ba apart from wani na so kai kari kulle wani, maybe his God is not telling you. This is where God comes here. Tsoron Allah, you understand me? Isa kai wani suna nan kuma wai solution da to see na wai sai mu yi Allah ko. Amma what we are to do now, we have to salute mutumin da yake kama ni ban yi kariya ka biyo ni sai kuma yana da evidence da yawa. So as Godfred Dame, your cup is full. Ka resign ni honorably, kuma da ikon Allah, the matter that is before the court of jurisdiction, ba da ruling ba, we know very well kaman ba Dr. Ato Forson will be vindicated. Kuma yau people to wait bayan ka press conference mu buɗe komai abin da ya kamata kowa ya gani.
Yeah. Resignation of lawyer Ansa Asare is calling on Godfred Dame ya resign regarding this ambulance case. So menene take ki on this issue?
Oh, I think it's not in his right context. In ya ce wai ya resign. Domin na nan ga maestro da mutanen shi ya buga ni da shi ya dame ni. Kudin Cecilia Dapaah. Attorney General ya yi ƙoƙari na ya fi a duba kuɗin Ghana ne. This same Attorney General da kace ya yi ƙoƙari case in Cecilia Dapaah.
Oh, ban taba ce wannan ba. I've never said so.
Ina zuwa. Ina zuwa, ina zuwa.
I've never said so.
This same Attorney General da ya yi ƙoƙarin da ya je wanga implicate Cecilia Dapaah.
No, but Attorney No.
Is this same Attorney General yake probe into Ato Forson?
Shi case shi ya ke kiran shi special prosecutor
Yanzu dai
Prosecutor ne.
ke handle issue.
Case na.
Yanzu gan da yake ce e kai kan Ato Forson, kuna ce wai kara probe, kara probe, saboda shi ya step down. Ah, Ghana ka gan rule of law na aiki, kuma shi wanda ke duban nan.
You ask, but the answer.
Lawyer Asare. Lawyer ne daga Ghana School of Law.
Yes.
Issue da ya zo da witness Jakpa an same shi on record yana Godfred Dame ya indict
Ya ce wai Dame ya zo yana force shi wai Ya yi magana.
ya yi magana. Sa Shi lawyer ne ke faɗo kaman ba domin kan da magana yake nan, in shi dama yana cikin issue nan ya bar magana nan ba samun da justice in it.
Amma yana da evidence.
Yasa in dai gaske ne, shi as a lawyer kuma as a attorney general da ya resign honorably without any magana. So the question I'm putting to you, menene take on this particular subject?
Why Is Mr.
Because exactly ya shiga
saying Dame resign?
Because in law, it's against the profession.
Ya shiga
Abin da yayi
Da in yana me, who is above the law in Ghana here?
Isa.
Shi da kanshi ya ce he is the superintendent of the law. Who is above the law?
Abin da Dame yayi na in law profession, it's against it happened.
Eh? Kaga kaman ba Maestro, in wani kagan ba, in as much as muna politics, kin ga kaman ba muna educate
Abin da yayi na A shi wannan an sa ba NDC ba ne.
Na sani is a neutral body man. Na sani.
Amma I'm talking in your context.
Your football politics.
Ka gan kaman ba, Maestro, in as much as muna politics na, you should know kaman muna educate public.
Public.
That's true, yes.
In wani abu ya zo fannin shi, mutanen shi, ina son ya protect, ya rufe, ya faɗi shi daɗi daɗi, Maestro. Amma in ya zo ya ji wani abu da ya yi, oh, ai NPP appointing, so ina in line with NPP. Kai maganan ga dazu, ka ce agenda NPP ne.
Yes. A ce an kulle Ato Forson.
Amma ka manta kaman ba Ato Forson, he was once ex officio. Kaman still.
Yeah, former deputy minister of finance.
Thank you.
Yes.
And once he's a former ex officio now, there is no law da ke gwada kaman ba in an samu evidence ko dai wani abun da ke gwada kaman during tenure shi wani abu fishy ya je sa da na so a investigate a gan gaskiya ciki, ba ya yi saboda ya zama
Third witness na, no, third witness na kama.
Let's Yeah, third witness shi da Jakpa na.
Third witness na ne. Shi da Jakpa ne.
Yeah, Mu ji dalilin da yasa shi Ansa Asare ya ce kaman ya resign.
We are not disputing it. Resign.
Wai kaman in his take, let me quote him. Wai my stake in the matter is that given the surrounding circumstances of this matter, there is every moral justification for the Attorney General to quit his job to save his hard-earned reputation.
Reputation,
I respect him. He was one of our brightest students, and from day one, I have followed with a keen interest in his performance as an Attorney General. So when he was appointed, I recall inviting him and counseling him to make sure that he did not soil his hands. So if you ask him, he will bear witness. That's what shi Asare ke. So according to Asare, shi view shi da yasa ya ce resign is because of morals. Domin hakan nan yanzu an dibi aka kai tape already, an same ka, so aka ce kaman ka yi haka with your hard earned reputation ne, ka bata shi within some few minutes, ka yasa ya resign. So an samu wani different person ya handle case ne, shi mai shi ne ya handle case. But then ga Ato Forson kuma wai a drop, Maestro, Ato Forson ya yana ba da hankuri a drop a drop case nan.
Ya dai ba da hankuri wai case When you know you are clean, ya da ka ba da hankuri in dai ka san ba ka yi laifi ba?
Wai ba. We are lay.
Ya da ka ba da hankuri a drop case?
Wai ba muna da wani abu da ake plea bargain. In dai kuna court, it is allowed in the law. Accused person then the lawyers, you can go to the Attorney General, whatever, shi kaman we are pleading of this count. Instead of 10 9, abin ga, drop it. Wannan it is allowed. But the third witness, a je a gan shi kaman ba muka je yi magana.
Wai kun ce kun kawo evidence.
Yes, namu na the man even Japan.
Evidence yau za ku kawo?
Yes.
Batun press.
Yes. Jakpa na ya ce kaman ba he have all the evidence, ya ce kaman ba ya je ya yi karya kaman ba Ato ya yi kaza saboda kulle Ato. You understand me? So yanzu hakan ga we are doing a press conference today. Mu induce all the evidence to the general public.
All right. Yes. To time mu ya kai sa last, but then before mu wuce, wani few messages wani wai Ghana's problem is lack of identity, lack of visionary policies and selfishness. And then assalamu alaikum, Hajiya Khadija Kubra. I'm always wondering why we compare JDM with Bawumia, a vice president who told us that he's a joker, and how can a joker lead us from how can a joker lead us? This is also from Idi Tabora. Time mu dai ya wuce, ba mu read sauran messages and then we have time for sports. Quickly, some few 10 10 seconds for the wrap up with your final words.
Maestro ya san kaman ba once you are a Ghanaian, yanda in abu ya zo ana one abin da ya yi ma good for the goose must be good for the gander.
Gander, yes.
Da ya zo fannin shi yana ce wai ba kaza ba ne, ya yi mistake. Ato Forson ya ake ba da hankuri, ka san ba ka yi laifi ba. Ke dai bari ya soil kanshi. Bari ya yi aikin shi yanda ya kamata.
Okay, bari ya yi aikin shi.
Kuma ina rokan Ghanaians, kar ku bari a yi muku karya, a sa muku kasa ido. Dr. Bawumia, Allah ya yarda ku bashi nod nan ya lead. Shi vice ne, shi mate ne, yasa ya ce ku bashi lokaci, chance nan ya yi drive. In ya drive, an gan sakiya da ikon Allah.
Oh, Maestro, Quickly.
Komi ya je kama.
Abin da ke cikin ba, ka san shi da Attorney General ya ce kaman Dr. Ato ya zo ya da ba da hankurin nan. Wannan mun muna jiran ya kawo wannan evidence because Ato ya ce bai je ba, okay? Amma before the law court, okay, shi batun Ato da yi na bai yi shi cikin court ba, waje ya yi shi. Amma Jakpa ya yi daga law court, ya record ya capture, judge na ya capture wannan magana into record. Ya ce kaman ba ka zo kana biyo ni kaman ba in karya a kulle Ato. In law of court, high court, wannan na gwada kaman ba He want to do the bid of NPP in the sense kaman ba a ce ya zo ya kulle wani NDC MP minority leader, because in dai kana da evidence, why do you want to tell somebody ka je ka yi karya against somebody, a kulle shi? Is that the way? Is that moral? Is that moral? You see, before God and man, is that moral? Ya kamata mutum ya yi hakan ga, you don't have evidence, ka ce kai lawyer ne, kana da evidence, ka kai mutum court na. Why do you want to use the third accused person a je yi karya a kulle wani? In finality, Ghanaians sun san cewa kaman ko ina ka ji Mahmud ya yi magana, ka bincike shi. Ko ya ce ma gaskiya su duka, kwan lafiya ko salamu alaikum, magana duka da zai yi duka, Mahmud Bawumia kar ka yi da shi. Ya ce ma kwan lafiya, ma ka duba lokaci a agogonka, because anytime ya kawo mana damuwa sosai. They should reject him and vote for John Dramani Mahama.
Okay, to Maestro, we could reject Bawumia, could vote for John Dramani Mahama. Hajiya kuma wai Bawumia is like he's capable, he's a competent person to lead us. Hajiya Jamila Isaka kenan, member of the NPP communication team, sannan kuma da Maestro kuma the member of the NDC communication team. Yau su ni da su muka video ne suka mu, because ya kamata mu check video ne sannan mu buga kan screen mu isa in kai shi ka bari gani.
Network ne ya disturb, so that
Aha, isa masu kallo kuma mun gode muku da kuka samu lokaci Tsarin Safiya har zuwa war haka. Up next is Sports with Selma Ahmed Bandau da rest of the team. Ku kasance tare da mu.
Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for dough. Africa rich, we no be poor. Corruption just dey make am so. Upon the gold and the diamond, the bauxite, the oil, we still dey beg for food. Now everything may fall apart. Politicians dey lie, we that be fact. Them go dey fill them bellies and family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Yeah. Poor roads in hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them my girls them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara, wonso, wonso, yara. Yaro, yara, wonso mo jini babi o yara. Yaro, yara, wonso mi ya yara. Yaro, yara, Mama Africa dey be no yara. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Rise up, my country people. Rise up, my country youth. We dey deserve the best, no evil, or we go march for boot for boot. Now everything may fall apart. Politicians dey lie, we that be facts. Them go dey fill them bellies and family, then leaving the poor to suffer die. Promises for promises. After your vote, them go leave your premises. I just see the remedies. All these years come alive became images. Poor roads and hospitals. Them go dey fly to Europe for health issues. Them go dey use one hard and taxes to chill them my girls them barbecues. Mama Africa, eh. Mama Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso, mo jini pabio yara. Yaro, yara. Wonso mi ya yara. Yaro, yara. Mama Africa dey need me. Mama Africa, eh. Africa, eh. Africa, eh. Mama Africa, eh. Yaro, yara. Wonso, wonso, yara. Yaro, yara. Wonso mo jini pabio yara. Yaro, yara. Wonso mi ya yara. Yaro, yara. Mama Africa dey be
Maraba da zuwa Jamila Homes, dandalin kasuwanci wanda ke da mafi kyawun kayan adon daki da gargajiya da kayan adon daki na zamani. Muna da kujeru daban-daban kamar irin su presidential, royal, ministerial, har da kayan ado tare da dimbin zabi na kayan kwalliya masu kyau, kamar kujerun Windsor masu ban mamaki tare da dayan mafi girman zabi na ainihin Regency da kujeran cin abinci na Victoria, wanda ke da matsayinsu daga mafi kyawun ƙwararrun Ingila. Sananne a duk fadin duniya don kayan alatu da cikakkun fasali tare da hade-hade na Versace Royal da Italiyanci na zamani wanda anka santa a cikin cikakkiyan kaya. Za ku sami Jamila Homes a 37 Westland Boulevard, West Legon, kusa da Cocin Presby a birnin Accra, Ghana. Ku tuntube mu a kan lamban waya 020 555 5525.
Salamu alaikum. Welcome to Sarah Blinks. Let me take you through what we do.
Isabel, la maquinaria Intel.
Purchase your tracks today.
Salamu alaikum jama'a, kamar da kuka gani yau mun zo kasuwa Tuba Adumox Down. Yau mun zo wurin Hajiya Rashida Sarah. Shi yasa Hajiya, muna so mu gane ki da kyau.
Kana son abu mai kyau, mai lafiya, kamar shadda o, lace o, kente, any material, komi. Amma kayan mu nan kuma ba wai na sawa kadai ba ne o. Kamar yadda kika san, kamar bling artist dai, in ka gan kowa na yin abin, ko aikin nan ba guda muke yin ba, da yawa na hahadu ya zo ya yi da yawan nan. Muna yin stoning, muna beading, muna applique work, glitter work, muna screen printing, muna painting. In fact, on the painting, ni na kawo Ghana first. And most of the crafts nan ba wani wani ya gwada mini ba. Ni nake zaune in ce, "Oh, let me put this and this together." So in ka gan wani na yin ma, it's from me.
Hajiya, na gan kina da yara da yawa, kina gwada musu koyon yin blinks, su zama blink artist. How wannan ya ake yin shi? In yaro na so ya zo ya zama apprentice, ya kike?
Eh, shi simple ne. Akwai waɗanda ma suka zo ban karbe su cedi ko tafa ba. Waɗansu kuma yanda muke yin ne, in za ka koyi ka doki form. In ka doki form nan, abin da ke cikin nan duka shi ka biya yanda ya kamata. Kuma accommodation kuma waɗanda suke son suke zuwa. Yanzu haka students da ka gan nan, wasu sun kuma fito Kumasi, ina da Elmina, ina da Takoradi, ina da Cape Coast, ina da Kumasi, ina da Tamale, ina da Bolga. In fact, all walks of life. Ina da yariyan Abidjan, ina da na Togo, Nigeria. Da su duka suke zuwa su koya. Ka san abin da in kana kusa da mai shi bai gan the value of abin da kake yin to.
Te, Hajiyan, ku bani contact numbers.
Number da nake shi ne 0245 541280. Kuma in kamar maybe mun yi abin ga kana son ka yi muna transaction kuma, shi ma number shi na nan.
Kina kan social media platform?
Eh, ina kan Facebook, ina kan Instagram, ina kan TikTok. Facebook, Sarah Blinks. Instagram, Sarah Blinks. TikTok, Sarah Blinks 11. Muna delivery worldwide.
Assalamu alaikum jama'a, yau ga mu Mamobi Kaneshie Station opposite Fidelity Bank, mun zo Sparka Empire. Sparka Empire tana sayar da kayan sawa ne, shi yasa za mu ji bakin ita da kanta ta faɗi muna abubuwan da take da shi. Hajiya, kuna so ki faɗi muna kayayyakin da kike sayar nan ga.
Nan ga muna sayar da dresses, trousers and top, skirt and top, jeans trousers, takalmuna, fuluna, acuce maza, corsets, abaya, everything you need as a lady to look beautiful, we have it here at Sparka Empire.
So, na ga kina sayar da Arewa Turban, shi nawa kika sa nan? Na ji wai kika ba da suna.
Yes.
So ki faɗi muna batu.
Arewa Turban ga history shi dogo. Na fara use Arewa Turban for a very long time, tun ba yau ba. And alhamdulillah, mu yanzu muna sayar shi both on wholesale and retail. Inda ka sai guda muna da shi, yana da very soft and flexible. Ba irin Arewan da ke bar kanka yi ciwo nan ban sam. Kaya ka sa wig ka, ka sa, kaya kuma ka sa without wig. Muna da steamer iron, muna da shi daban-daban. In ka zo Sparka Empire, steamer iron yana da very important cikin kowane gida, balle ke mai son sese irin abaya, don iron da kanshi yana saran ƙone kaya.
All right, hello, yau dai kuna duban Tsarin Safiya tare da ni Khadijat Kubra Kelani, and also yanzu haka team na sports team sun zo sun kare kai nan da za su kawo muku sports updates, everything that happened in the world of sports, za su ba ku dalla dalla a kai Tsarin Safiya at this moment. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Hajiya Salma.
Na'am, Kadike.
And then Abdul Manan, what is happening in the world of sports?
A whole lot.
Yeah, a whole lot.
To, ku gist mu.
Plenty, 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 plenty.
Na ji wai Ronaldo ya break wani record.
Oh yeah, ya break record. Shi ya ci cikin leagues guda guda hudu. Ya ci Premier League, ya ci, ya set wanga history, highest scorer, goal king, ya ci cikin Premier League, ya ci La Liga, ya ci Serie A, yanzu kuma ya ci Saudi Pro League.
Oh, I see. Congratulations to him. To, naka.
Yeah, Bari mu fara abin da za mu kawo muku kenan.
Last
Da farko dai za mu fara da amputee AFCON da aka yi daga ƙasan Egypt kenan. Jiya aka buga final tsakanin Ghana da Morocco, inda Ghana suka yi nasara kan Morocco da ci 2 da 1. Actually, Morocco were leading. Shi Ghana came from behind to beat Morocco and then suka ci back to back kenan. Sun defend trophy na su suka ci shi a previous edition na 2021. Yanzu kuma suka record another double past Morocco kenan, sai sa back to back suka ci. Gashi nan muna ga celebrations da suke yi. Kamar yadda kullum muke faɗa tun da suka fara wannan gasa, wayannan, these are people with limited support and resources, amma suna kawo ma Ghana joy, ana kawo ma Ghanaians joy kenan jiya. Don da suka je ma competition nan, mun ga ambassador Egypt, Ghana to Egypt, ya je ba su $1,000. Imagine o. So imagine ana ba su support sosai yadda ya kamata, ai da sun yi abun da ya fi wannan. Nobody is even making noise. The GFA is not even saying anything.
They are not recognized. Ya kamata da ce kamar GFA na sun bar su samu suna. Don ko ina ka je baka ji mutanen ka. Shi maybe wani news ya pop up, sannan ka ji amputee, amputee, amma inda kuke ji Black Stars, Black Matthews da su Black Stars, baka ji sunan su haka nan. Kuma ba respect su. Ya kamata idan aka kullum suna woko, Suna ce kamar ba ba su bonus su. Kin gani, ana cucin su, kuma mutane na ake cucin su nan suke kawo ma Ghana a lot of honors, amma Black Stars na ake ba su kuɗin nan, me suke muna? Ba su kawo ma Ghana komi, su je a jeje, su je su samu kunya su zo. Amma mutanen ga twice, this is the second time kenan. I mean, it's a very good record. Sannan a ce ya kamata da manyan su mai da hankali su yi the needful, su mai da hankali su kansu, don in dai ba su yi haka nan ba, they are somehow, excuse me, say disabled. In dai aka ba su attention, sun feel more, kin gane, sun samu more vim. Amma in aka cire musu hankali, su kamar they are not valued. Isa ya zai kawai time ba su ƙoƙari kuma. Sai ce kamar this thing there, they should consider it to be a point na su doki su kula da su, don they also need the attention.
Ok, bayan wannan bari mu zo mu duba WAFU Zone B tournament da ake bugawa, inda Ghana za su buga third place position su da Nigeria kenan za su buga.
Before I buga shi, je kan the next story, ga dai game da
Amputee game ne, yes.
No, Morocco.
Morocco.
Yeah.
Suna buga, ga shi highlight.
Wohwɛ Ghana Yaya, wohwɛ Yaya, yɛde ne bɛn mu a wabɛhyɛ goal de ama Black Challenge a aberanteɛ no ayɛ, wayɛ adeɛ. Wohwɛ Ghana supporters a wayɛ adeɛ, yɛmpa naba so. Menua, goal no aba no, wohu goal no sɛ sɛnea wohu Yaya.
At a crucial time. And the Ghanaians will scream, "Go, go, go!"
Da muka kawo muku na amputee AFCON da aka buga daga kasan Egypt kenan, inda jiya Ghana suka yi nasara a kan Morocco da ci 2 da 1 kenan. Kamar yadda na ce, Ghana came from behind to clinch the title and kuma back to back kenan. Last time da suka ci a 2021 su suka yi nasara, yanzu sun sake ɗaukan gasar kuma. To, mun gode, at least an kawo mana wani good news kenan, mun ji daɗi sosai at least. So bari mu je next story da za mu duba, inda wato Black Satellites za su buga yau su da Nigeria kenan a wato third place clash na WAFU Zone B tournament da ake bugawa a Ghana. Mun ga dai Ghana sun yi rashin nasara da su da Burkina Faso, inda ya hana su daman gurbin buga a finals kenan, inda su kuma Nigeria kuma Ivory Coast su ma suka zura musu ƙwallo a raga, su ma suka kasa samun daman zuwa finals. Da zai sa yanzu Ghana da Nigeria za su fafata a third place kenan na shi wannan WAFU Zone B tournament. Za a buga shi ne da ƙarfe daidai misalin ƙarfe 4 kenan, wato 16 hours GMT, a Ghana, University of Ghana Sports Stadium kenan. A wannan kuma mun ga wato Ghana, kocin Ghana Laryea Kingston ya yi murabus, ya resign from wato position shi. Yanzu assistant coach nan shi ya take charge of the team kenan. To shi Laryea Kingston ya yi fushi, yana ga kamar to abubuwan da yake so a yi mai, ina ga bai samu damar wani abubuwa, ya sa ya yi fushi. Yana ga rashin cin title nan ba zai bar su daman zuwa Nations Cup kuma da kuma World Cup kenan. Amma ina jin wasu zance kamar there's a likelihood Ghana za su iya qualify su je World Cup, don an ƙara slots in Africa a World Cup na, so it's possible Ghana can qualify. Da shi Laryea ya yi fushi kuma, inda kamar ya dan samu haƙuri, maybe zai yi nasara kan abin da yake so ya yi. Maybe Ghana su yi ƙoƙari su je World Cup, abin da za a yi kenan. Yasa wannan ke yau match da za a buga anjima kenan.
Yau match na masu ba kuma bi ya determine if su samu chance na su qualify.
Amma Ghana, it's a must win for the Black Starlets. Ya kamata su win match ga don playoff ga they have to win. They ba su win ba dai, then I think we don't have hope again. The match ga ya kamata su win. Sai da, okay, maybe ya don fushin la yake nan ba just normal fushi bane, he has a reason. Kuma ya fito ya nuna mana the reason why he's annoyed. So yanzu haka mu da muka understand shi, mu understand shi. Amma da mun ce kamar maybe bai samu hankuri, amma he has a reason. Sa assistant coach ne shi ma dai, shi dai take on match na yau. Sa addu'an nan ne ba yi su yi kokari. To after that na mu duba wani ko a maintain shi, kuma samu sabon coach na da ya lead Black Starlets na. Sa yau match ga it's a must win for them.
Allah dai ba su sa'a.
Amin.
Okay, yanzu bari mu je on to the next story, inda Black Stars za su open camp ahead of the 2026 World Cup qualifiers tsakanin su da Mali kenan. Za su soma training daga da ranar Alhamis, za su soma training daga nan Accra kamun su kwashi juna su je Bamako, Mali. Bayan su da Mali kuma su da Central African Republic za su buga kenan. Muna Otto Addo muna jira ya kawo, bai zo Ghana ba, sannan to in ya zo tukuna zai zo ya bada squad list shi. Amma from all indications ana cewa wai akwai wasu big big names an drop su from the list na dai. To muna jira, na san zuwa an jima dai an samu squad list na, a san wa da wa za a kira, wanda ba za su je ba tukunan mu ga yadda za su yi. Ghana sun soma campaign ne 1-0 inda suka yi nasara kan Madagascar a Kumasi kenan. Sannan kuma suka yi rashin nasara su da Comoros daga Moroni kenan. So yanzu haka ya bari wannan rashin nasarar da suka yi na ya bari I think they are fourth position on the table, wannan group su, Group I kenan. So they are fourth position on the group table. So da fatan dai Otto Addo zai zo ya kawo muna listin da zai faranta wa mutanen Ghana zuciyansu.
Ina da shi masu yin su yi wani abu, meaning something meaningful will come out from this game. Black Star.
Yanzu
Haka ne in ba kafan World Cup na kafan su guda na wuce. Za su kare
Yanzu aka soma qualifications.
An sun buga biyu kwai.
Otto Addo yanzu haka
Su da Comoros da ya Madagascar. Madagascar kawai suka ya ke kiran shi.
Comoros.
Yes, Madagascar kawai suka yi wai sun zama Madagascar. Suka samu. Inaki Williams ya ci wannan goal from behind. Yanzu haka ne muna fourth position ga. It's not even encouraging. Kai.
Yanzu haka Otto Addo selection ne dai yi da players ne dai kiran determine ne dai Ghana ya je nisa. Yanzu haka muna kiran shi zo mu duba dan wasa ne dai kira ne mu duba ko akwai hope. Mun ji daɗi kuma mu jin daɗi, muna kiran shi.
To Otto Addo, ka kawo squad list da zai faranta wa mutanen Ghana.
It's a do or die affair, no, ko ya kamata su
A lot of lives depend on this qualification.
On this
Yeah, seriously. Say that again.
A lot of lives depend on this qualification.
The Black Stars have to qualify, whether by hook or by crook.
Alright, to nan za mu dasa aya kan kasashe na kasa na cikin gida. Yanzu mu je kasan waje inda za mu soma da wasan tennis kenan. Rafa Nadal ya samu wani shock exit from French Open kenan, inda shi da dan wasan Germany Alexander Zverev, shi da shi suka buga. Shi wannan kuma Alexander Zverev na fourth seed ne a cikin watan gasan tennis kenan. Ya lose, shi wanga ya lose 6-3, 7-3, 7-5, 6-3. A haka suka ya lose wannan matchin shi da Zverev nan. Ina shi wannan ya bari a rabon shi Nadal da ya bar wannan gasa a French Open tun 2005 ya samu wannan early exit, amma yanzu kuma, that means after that time, yanzu tukuna yi wannan ya samu early exit kenan. Shi kuma wannan mun san shi 22 times ya ci Grand Slam na tennis, yasa ba ƙaramin mutum bane, kwararre ne in ya zo kan wasan tennis kenan. Shi dai tun da fara ma ya struggle wannan, ya struggle shi wannan wanga shi da Zverev. So that's one thing about tennis. Sometimes ka ga lesser known person, fourth seed, wani shi jiya ma daga wanga da aka buga clay, wanga da aka yi last time, wani
Something baya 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 mai shi ke zo ya ci. So yasa sometimes tennis there is not constant. Kana iya ka ga kamar wani na nan ba kuma fourth seed ya zo ya ci shi Rafael Nadal, 22 times Grand Slam winner.
No, wannan
Yasa aka yake kuma is usually due to injury, don suna dawa haka sun girma. Zaka ga yara kankana na kaga don tennis nan yana, it takes a long time, ba karewa da sauri, sometimes ma 5 hours.
Kai.
So you have to be fit. If you are not really fit,
In baka da energy, ba ka
your arm and your leg. Yasa wani small injury aka ga mai shi bai samun dama ya je ya buga har ya yi nasara sosai.
No, wannan Zai ne ma na duba matches kamar five times an ga. Kana ga kamar he's young and ya fara kuma ya samu form. It's energetic, yasa form shi ne samun nan. Na kamar ma ka duba match between shi da Nadal nan, no. Wanda you are someone who follow tennis, kana kamar no. It's not a day for Nadal. Don match nan dai. Don yesterday Alexander ya ƙoƙari, ya deserve, ya yi ƙoƙari. Ya je da ya ƙoƙari fa. The same to Serena Williams. Kisa Serena Williams, musa ƙoƙarin ta ma wani small girl ta shigo cikin world of tennis not long ago, a short period of time ta cire ta. Shi ya bar ta samu mindset of relaxing. Sai mutane tun ta ma ta retire, sannan ta fito ta ce ba ta retire ba. The word retirement, she doesn't like it. Ta je for a break, but she will come back. So tennis dai something.
But she's officially resigned last season.
Last season.
She's officially resigned from tennis.
Why is it
She's bowing out. So saboda akwai su Coco Gauff, su yara matasa ne sa they've come. So Serena is she's been there for a long time. So I think she's bowing out when the applause is still loud. Kamin ka zo a disgrace in kan dai.
When they die.
Oh, Dede is still turning heads even in the league on. So Dede is still young.
Oni Bagare ke ban na tuna da Usain Bolt.
Dede is young.
Usain Bolt ka kare last last fight je karambani boy wani yaro kankani. Oh, we buce shi kura.
So anyway.
But Usain Bolt has set a record that nobody can break. So at least ko wani ya wuce shi ma ya done something in the world of athletics. Shi da kanshi ma bai iya break record nan kuma. Nobody can do it. So Usain Bolt forever Cemented on track and field as the world's greatest.
He's still Usain Bolt, yes.
Our next story is za mu duba kuma.
Mun duba Aston Villa. Aston Musa kamar Unai Emery ya yi ma Aston Villa ƙoƙari, ya kai su fourth in the world most competitive league. Muka san Ghana, English Premier League. This is the world most difficult league. Yana da ƙarfi ka shigo cikin EPL ka zo ka shine. It takes you this kind of confidence, vim. Huh. Amma Unai Emery, saboda ƙoƙarin shi, Aston Villa sun sign shi 5 years, sun ba shi a long term contract da zai serve Aston Villa for a very long period of time to 2027. Saboda ƙoƙarin shi nan, it's not easy. Aston Villa, mun saka Aston Villa is a mid-table team. For the past years, Aston Villa in ba 7th, 8th, 10th, 14th, 15th. Not but the likes of Chelsea, Arsenal, Man City, Manchester United. Manchester United na 8, Manchester United suna 8. Sai Aston Villa, mun san mid-table team, yanzu suna fourth. They stand a chance of going to the UEFA Champions League. Whilst Manchester United, a whole Manchester United, Chelsea are not going to the UEFA Champions League. I mean, it's a very good trademark ne bari. Sai ya bari manyan sun ce kamar tun da dai kaya ka muna wani ƙoƙari, ba ruwan mu. Next season mun zo ba kai ƙoƙari ba mu, with what you just done shows that with time ka gyara team nan. Don you no always have to get a good day. Akwai wani rana ka samu bad day. Isa ƙoƙari kan ga muna mun trust ka, ko ba ka ƙoƙari ba mun baka team nan. So congratulations to Unai Emery for securing a long-term contract with Aston Villa.
So lastly kuma za mu duba na Cristiano Ronaldo, inda ya set record, ya ci goal king a leagues daban-daban guda huɗu a duniya. Na farko ya ci goal king daga Premier League, English Premier League, ya zo ya ci daga La Liga, ya ci da Serie A, kuma sannan ya zo ya yi yanzu haka a Saudi Pro League, shine top scorer na wannan season. Yasa Cristiano Ronaldo has set a new record for himself as the only player to win Goal King in four different major leagues in the world. So kudos to the GOAT, the greatest of all time.
50 goals. Ya last match da Al Ittihad ne ci brace ya kai shi wannan. Musa kuma Ronaldo dai, like, shi rana ya faɗi na wai kamar wai record, wai I don't waste my time chasing record, record chase me. Tankan shi da kanshi, I love the confidence he has in himself. Kuma ina it's an impact to young players. Shi kuma mu duba, an tambaye Jude Bellingham about coming of Kylian Mbappe. Jude Bellingham, an tambaye shi kaman, "Would you like to play with someone like Jude Bellingham?" Wai, "Why won't I? Why won't I want to play with someone good as Kylian Mbappe?" Sa kana kamar next season dai, we expect that Kylian Mbappe is either he stays at Paris or he will be a Real Madrid player. Da kuma Kieran McKenna, coachin na aka tama Chelsea zai zo doke shi, ya extend contract shi da Ipswich, newly promoted team to English Premier League.
Alright, shi kenan for sports.
Yeah, shi kenan.
To, masu kallo, a dai yanzu lokaci ya kai mu kawo ƙarshen shirinmu na Tsarin Safiya. In Allah ya yarda, gobe kuma mun kawo muku another educative and then also exciting edition of Tsarin Safiya. Assalamu alaikum.